الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 28 ga Ramadan, hijira na da 1421, wanda ya daidai da 23 ga watan Disamba shekara ta 2000. Kamar yadda jiya muka fara ainihin gabatar da laccoci, wa'azozi, nasihohi, faɗakarwa, wayar da kai, musamman ga 'yan uwa mata, to yau ma za mu ci gaba da izinin Allah. Kuma gaskiya ina roƙon yadda aka samu natsuwa jiya, yau ma a samu. Gaskiya jiya an samu kyakkyawa kuma matuƙar natsuwa. Kuma yara na waje ɗin nan a ƙara sa mana ido a kansu ƙwarai da gaske. Ɗan ƙara amplify nan. To gaskiya saboda Allah mun ce muna da laccocin nan da za mu yi da dama, amma saboda yadda matsalolin suke a jiya kaɗai, abin da muka ainihin yi a jiya shine mun yi magana dangane da jilbab. To kuma ba mu ainihin ƙarasa magana game da jilbab ɗin nan ba ma, lokaci ya ƙure mana. Amma muna fatar insha Allahu ta'ala a yau za mu samu cikakkiyar dama domin ƙarasawa. Bayan wannan, a jiya an kawo labarin wasu 'yan uwa wai waɗanda su ba su jin Hausa. To ban san, kamar yadda na tambaya jiya, suna da yawa ne wai koko? Please, among our viewers, who are those that cannot understand Hausa language? Please, we want them to be here. Please, we are inviting them inside the mosque. For those of you who can neither understand Arabic nor Hausa language, please, we want them to be inside the mosque so that you can ask any question you want to ask. And maybe if we can get opportunity to summarize the lecture and what we are all about, we can do that later. But please, we want you to present yourself here to us inside the mosque. Please, or you write a question of your choice in English language, then we can answer it in your own language. But our lectures for yesterday and for today is about how a Muslim woman can dress while she is going out of her house, going to the mosque, visiting her parents, or going to any other place that is allowed by the Islamic law. Briefly, yesterday we've discussed that before a woman, a Muslim woman, can go out of her house for any legal issues, she must go and be with so many conditions. Among of those conditions, she must cover all her body except her face and her hands. That is not compulsory. But that does not mean that you cannot cover it, or you can be accusing those of our sisters that are covering their faces. No, you cannot do that. And Islam wants you to cover your face, your hands, and all your bodies. That is the best thing for you as a Muslim woman. But if you did not put anything in your face that will make you to be so pretty, then your face is allowed to be seen. But know that covering the face is more better for you. That's the first condition we've discussed yesterday, and we have read and translate and give commentaries of so many verses from the chapters of the Holy Quran in Surah An-Nur and Surah Al-Ahzab. The second condition is your clothes must not be perfumed. You are not allowed To put perfume in your cloth that you are going out with it. That is un-Islamic. And the second condition is your gown or your clothes that you are going out with must be a very wide one. You are not allowed to wear a very tight cloth while you are going out of your house. And the same thing, you are not allowed to put any clothes that shapes the same thing with the men or the kafirun, that's the unbelievers, either the pagans, the Christians, or the Jews, or any person who is not among our Muslim brothers and sisters. You are not allowed to wear any clothes that immediately when you are seen, they can recognize you as a kafira, that's an unbeliever woman. You are not allowed to do that. And the cloth must be very thick. That's you are not allowed to wear any transparent clothes. It must be very thick. And that cloth will be or must be according to how you are. If you are a rich woman, don't wear any cloth that is under your position as a rich woman, and you are not allowed to put any clothes that is more expensive than ever expected. These are the 8 conditions that the Islamic jurist, that is Al-A'immatul Fuqaha, stated that a Muslim woman must follow these conditions step by step before she go out from her house. And we have brought so many references from the Holy Quran and from the sounded Sunnah of the Holy Prophet, that's his traditions, and the fatwa of the Islamic jurist, that is their sayings, their commentaries, and other aspects. In this respect, I want to call the attention of my Muslim sisters that cannot understand either Arabic or Hausa language, but they can read and understand English language to get so many sounded books written by the most or the best Islamic scholars like Dr. Bilal Phillips Abu Amina. This one of his pamphlets titled Understanding Islam. Understanding Islam. The contents of the book are as follows. First, which is the true religion of God? Second, the religion's name. What's the religion's name? Is it Christianity, Judaism, paganism, or Islamic religion? The third is God and creation. The fourth one, the message of false religions. The fifth, the universality of God's religion. The sixth, recognition of God. Seventh, signs of God. And then conclusion, and then a brief biography of the author. This is a very good and a very nice Islamic scholar among those that are following the Salafism way of worship, that is Following the Quran and the Sunnah, sounded ones, according to the teachings of the Holy Prophets, of the Holy Prophet and his companions. May Allah be pleased with them. Briefly, this is what our last lecture was about, and briefly, this is what we are going to discuss for the remaining hours we have this afternoon. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sai a dawo gida ko? Ai. Waɗanda ba sa jin Hausa shine aka ɗan ratse kaɗan, aka ɗan yi musu ɗan Turanci, aka bubbuga. Kun san ba harshen uwayenmu ba ne, shi yasa sai bubbugawa. To, bismillahir rahmanir rahim. An aiko da tambayoyi da yawa, kuma gaskiya ni nakan so amsa tambayoyi ɗin sosai, saboda daga nan ne muke gane menene mutane ke damun su kuma menene suka fi buƙata. Sannan wannan yakan taimaka mu rinka sanin yadda mun zo wa'azi za mu bullo abu. Kuma malam, sa hannu ka kashe abin nan, fluorescent ɗin nan, ka zare globe ɗin kawai in za ka iya. Ba za ka yi ba? To duba, ku kashe can, ku kashe kawai. Mun kawo sharuɗa dangane da mace musulma idan za ta fita ajiya, cewa sharaɗi babba, yauwa, mafi muhimmanci shine mace lallai in za ta fita akwai manya-manyan sharuɗa guda takwas. Sharaɗi na farko shine ainihin sai ita mace musulma ɗin nan ta ainihin wato rufe dukkanin jikinta. Sannan sharaɗi na biyu, tufafin nan ya zama mai kauri, ba ainihin wato tufafin da yake shara-shara ba. Wato tufafin nata ya zama ainihin mai faɗi, mai faɗi, ba wai tsukakke ba. Saboda gaskiya akwai wasu sisters a university za ka same su sai a sa ɗan hijab, sai kuma ga an sa wani mini jeans, an sa ɗan siririn wando haka, tana yawo ƙasa kamar aljana, sama kuma kamar musulma. To gaskiya this is rejected in the Islamic legal way. Musulunci bai yarda da wannan ba. Sharaɗi na uku shine za mu tafi akai insha Allahu ta'ala, wanda wannan sharaɗin shine aka ce an yakuna safiqan la yashifu. Tufafin duk da mace musulma za ta sa ta fita, tufafin nan lallai ne ya zama safiqan, wato mai kauri ne, la yashifu, ba mai shara-shara ba wanda zai rinka ainihin bayyana adon jikinta. Malam ya ce li'anna sitra la ya tahaqqaqu illa bihi, saboda suturta jiki ba zai yiwu a ce an suturta jiki ba, babu shakka sai in har tufafi ya kasance ainihin mai kauri ne. Wa amma shifaf, amma tufafin da yake shara-shara, fa innahu yazidul mar'ata fitnatan wa zinatan. Duk tufafi in ya zama mai shara-shara ne, to wannan zai ƙara wa mace fitina ne kuma zai ƙara mata ado. In kika je kika samu wani yadi transparent haka, gashi nan shara-shara, ana iya ganin fata jikinki, ko kuma kin sa kin rufe amma kuma ana iya hangen jikinki ta ciki, wannan wallahi ƙara fitina zai wa mace, ƙara kuma ainihin wato ado ma zai mata. Wa fi dhalika yaqulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a nan sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa, yakunu fi akhiri ummati nisa'un kasiyatun ariyatun.
Annabi ya ce a ƙarshen al'ummar shi, a nan al'umma annabi ba al'umma mutanen kirki yake nufi, al'umma gaba ɗaya, don annabi yana da al'umma nau'i biyu: akwai ummatu da'awa, akwai ummatul ijaba. Ummatu da'awa su ne duk al'ummar da annabi ya same su a duniya har kiyama ta tashi, to al'ummar shi ne, musulmi da kafirai, wato an turo shi ne don ya musu wa'azi. Akan haka ne zaki ji annabawa manya-manya irin su Annabi Nuhu, irin su Saleh, irin su Hud, irin su Shu'aib, ko wannan ya tashi wa'azi sai ya ce ya qaum, ya mutane na, ya jama'a ta. A nan kafirai ne, amma sai ya ce jama'a shi, wato an turo shi wurin su ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To al'umman nan duk da kika gani, musulmi da Kirista da maguzawa, annabi yana kiransu su zo baki ɗaya su bi shi su sallama mishi. Don haka sai a ce al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an gane wannan. Al'umma ta biyu ita ce ummatul ijaba, waɗanda suka amsa wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama akan addinin musulunci kenan, su ne musulmi. To waɗannan ainihin al'umma da annabi yake cewa a ƙarshen duniya za a samu, wato a ƙarshen al'umma shi za a samu wasu mata, ɗan gyara amplifier na yana ƙara kaɗan. Za a samu wasu mata ga su kasiyatun, tsirara, wato da tufafi suke yawo, amma ariyatun, a ƙashin gaskiya tsirara suke yawo. Me yasa za a ce tsirara suke yawo? Domin wannan sutura tasu bata suturta jikinsu ba. Ku je yanzu ku ga yadda suke, kuma kun ga abin takaici. Aƙidan nan da ainihin wato ake fama da ita ta yaran nan 'yan mata masu yawo da guntun skirt da guntun abin nan, ba wai fa bature ne ya zo Najeriya ya koya musu ba. Ta hanyar jaridun Turawa da mujallun Turawa da novels, ƙananan littattafai na iskanci, da abin da ya shafi ainihin wato tashoshin talabijin na dishes da satellites da sauransu. Duk ta hanyar haka ne aka samu irin waɗannan munanan abubuwa. Tsalo-tsalo sai ki ga yarinya tana yawo yadda kika san aljana ce ita ko fatalwa, kuma ta zo ta wuce gaban iyayenta ba abin da za a ce mata. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Ga ta dai da tufa, amma manzo Allah ya ce tsirara take. Ala ru'usihinna ka asnimatil bukht. Manzo Allah ya ce sai ka ga kansu yayi tsawo haka, wato an tara gashi aka yayi tsawo, sannan sai ka ga ya karkace kamar yadda raƙumi dramendra yake, irin raƙumi mai tozo biyu. Raƙumi mai tozo biyu sai ki ga saboda girman tozan ya yi tudu kuma ya zo ya ɗan karkace daga sama. Ki kalli kan tsinannin 'yan matan nan kamar manzo Allah ya gansu. Ya ce kansu kamar tozan raƙumi bakati wanda ya girma sai kuma ya karkace. Ki duba haka suke. Sai ki ga an zo an kawo wani gashi, gashin doki ne, gashin jaki ne, aka je aka sussuke kawai, sai a zo sai a gyara musu shi, sai su je sai su gyara, sai ku ga ainihin tasa aka kai ya ainihin karkace. Manzo Allah ya ce il'anuhunna, ku tsine musu albarka. Ba wai fa ana nufin kuma da kin gansu ki ce ke tsinanniya. Manzan Allah ya ce a'a, manzan Allah bai ce a toni faɗa ba. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa za ainihin wato a tsine musu albarka waɗannan jumlatan, ba wai tafsilan su ba. Duk wanda ke gani ki tsine mata, ma'ana duk inda ke ga wannan sai ki ce mata ai wannan mata na daga cikin nau'in waɗanda annabi ya tsine wa albarka, kuma shari'ar musulunci ta da tsine mata. Fa innahunna mal'unatun, manzo Allah ya ce ku tsine musu albarka domin dama tsinannu ne. Zada fi hadisin akhar, an samu ƙarin riwaya a wani hadisin daban, annabi ya ce la yadkhulna aljannata, irin waɗannan mata ba za su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, ba ma za su ji ƙanshin aljanna ba, wa inna rihaha latujadu min masirati kaza wa kaza, a halin ana jin ƙanshin aljanna ɗin nan tsawon tafiya kaza da ainihin kaza. To wani hadisi ya bayyana kafin ka kai aljanna da shekara 500 kana jin ƙanshinta. To kun ga tafiyar shekara 500, a ce ki fara tafiya tun daga yau sai nan da shekara 500. Anya a duniya akwai garin ku da za a yi wannan tafiyar? Dan duniyan nan fa ba faɗi ne da ita ba. Ruwa ya mamaye duniyan nan, duniya yar kaɗan ce, bayan ƙasa da muke zaune ɗan kaɗan ne, ruwa ya fi koguna, tekuna sun fi yawa a duniya. To in aka ce yau ki tafiyar shekara 500 a nan duniyan nan, sai ki ƙura duniyar ke. To tun kafin ki kai aljanna da shekara 500 kina jin ƙanshinta, amma su waɗannan 'yan iskan zamani tsinannu na ƙarshen duniya, manzan Allah ya ce ƙanshin aljannan ma ba za su ji ba.
Wannan hadisi al-Imamu Tabarani ya ruwaito lafazin farko, lafazi na biyu kuma al-Imamu Muslim shine ainihin ya ruwaito shi. Qala Ibn Abdul Barri, wani babban malamin hadisi daga cikin manyan malamai na ainihin salaf, ya ce arada sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nisa allawati yalbisna min athiyabi shay al-khafif alladhi yasifu wa la yasturu fahunna kasiyatun bil ismi ariya bil ismi ariyatun fil haqiqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana nufin waɗannan mata masu sanya tufafin nan wanda yake shara-shara da wanda yake matsatse ɗin nan, a haƙiƙanin tufafin baya rufe jikinsu, baya suturta musu al'aura. A zahirin suna za a ce sun sa tufafi, amma a haƙiƙanin al'amari tsirara suke, domin babu wata gaba ta jikinta da baka ganin yadda gabar take. Allah ya kiyaye. Wannan magana tana cikin littafin Tanwirul Hawalik, Suyudi ya ɗauko ta daga Ibnu Abdulbarri. A bayan waɗannan sai asarai da ainihin malam ya kawo daga ainihin sahabbai da tabi'ai da ainihin makamantansu, kamar yadda ne mana ishara a kan jiya cewa dama za mu kawo wasu zantuttuka daga fatoyin malaman farko, sahabbai da tabi'ai, akan mu ji wani matsayi suke ɗaukar hijabi ɗin nan. Tunda mun ce za mu yi aiki da irin hanyar su salaf ɗin nan magabata, to mu san cewa akwai jan aiki ainihin a gabanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Mala ya ce wa an Ummi Alqama binti Abi Alqama qalat, wata mata mai suna uwar Alqamatu, ‘yar baban Alqamatu kuma, wane mutum? Qalat, ta ce ra'aitu Hafsata binta Abdurrahman, na ga Hafsatu ‘yar Abdurrahman ibn Abi Bakrin, wato jikar Abu Bakr Siddiq, dakhalat ala Aisha, sai ta shiga wurin Aisha. Yanzu ma'ana ta shiga wurin gwaggwanta kenan, za ta je gaida gwaggo, ko za ta je gaisuwar sallah ne, ko yawon sallah ne za ta je, ko ta je ziyara ne, ko ta je kai kukan ai mata ɗinkin sallah ne, ga ta dai. Aka ce wa alaiha khimarun raqiqun yashifu an jambaiha jabiniha, ta kawo wani gyale shara-shara ta sa shi, wanda gyalen yana bayyana ainihin goshinta, ana iya ganin jikinta. Fashaqqatu Aishatu alaiha, kun ji yadda dattawan arziki suke. Sai Aisha ta ƙwace wannan gyale, ta tsatsaga shi, ta tsatsaga shi, sai ta zubar. Da ta zubar, wa qalat, sai ta ce ama ta'lamina ma anzalallahu fi suratin Nur? Ke wannan ya baki da hankali ne? Baki san hukuncin da Allah ya sauka a cikin suratul Nuri ba? Allah ya ce mata a umarce su su suturta jikinsu, za ki sanya gyale mai shara-shara? Thumma da'at bi khimarin, sannan sai Aisha ta sa a kawo mata wani ainihin khimar, wani lullubi, wani hijabi mai kauri haka. Fakasat ha, sai ta ce ga wannan ki je ki rinka sawa. Al-Imam Ibn Sa'ad shine fitar da wannan, a taƙaice riwaya ce hasana insha Allah. Me wannan yake nuna mana? Kun ga abin da muke faɗi kullum, cewa a daure a yi tarbiyyar samari da 'yan mata. Idan tsofaffi da dattawa sun taurare mana, an gaya musu gaskiya sun ibi, a rabu da su, a koma 'yan mata, samari, sauran waɗanda ke da ɗanyen jini a jika, da duk wanda zai amsa a ja hankalinsu. Waɗannan 'yan matan nan nan gaba ba su ne za su zama gwaggwawance ba, ba su ne za su zama inna wance ba, ba ita ce za ta zama kaka ta gangare ba, ko duk ba su ba ne? Duk su ne. To ashe yanzu ga Aisha, shekara nawa Annabi ya aure ta? Shekara 7. Ya tare da ita tana shekara 9. Yau ga Aisha ta zama dattijuwa, har ta ga wata ‘ya ta ya kuskure. Da yake Aisha ta tarbiyantu akan addini, kamar yadda hadisin ta zo cikin Bukhari da Muslim cikin babin masallaci, take cewa lam aqil abuwayya illa wa huma yadinani dina, ni dai kawai tashi ne na ga uwata Ummu Ruman da ubana Abubakar Siddiq kawai musulmi ne, suna addini. Tashi da ta akan addini, wannan sai ya sa ta waye gari ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta tashi ta zama malama. Sai ga Aisha ta zama babban malama, ta zama ita ce yau goggo, gashi an je gaishe ta, ta ga an yi kuskure akan addini. To wallahi in aka bar 'yan mata ba a koya musu karatu ba, billahi lazi la ilaha illahu, ana lalata addini ne. In aka bar samari ba a koya musu karatu ba, a koya musu addini ba, ana lalata addini ne. Don kun san abin da zai faru daga baya shine mas'alar za ta zo ta juye, su ne dattawa, Wane shine kaka, wane shine dattijo kaza, su ne shugabannin anguwa, su ne kaza. Wane 'yan mata sun waye gari sun zama su ne dattawa, su ne inna, su ne kaka. In matsala ta tashi sai ku ga su suke faɗa akan addini don ba san shi. Idan harka ta tashi sai ku ga duk yadda za ki auna su, sai ki rinka auna su a mizanin shari'a, sai ki ga ba su shiga ciki ba. To shi yasa gaskiya saboda Allah, malaman farko sun ba da matuƙar muhimmanci game da tarbiyyar yara. Wannan ku sun samo ne daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya zo a cikin sunna, Annabi ya auri Ummu Salama, ya aure ta da girmanta, bazawara ce ta manyanta. Amma me ya faru? Akwai agololinta guda biyu, Zainab da Umar, ta zo da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata ran sai ya ga shi Umar ya sa hagu yana cin abinci. Manzo Allah ya ce, kai yaro, ka ci da dama, ka ce bismillahi, ka ci gabanka. Kun ga me ake koya mai? Ladabi. Wannan irin abin da kike nuna wa yaro kina ganin wai kamar bai da muhimmanci, wallahi tallahi kina gyara tarbiyyar shi ne da tarbiyyar 'ya'yan da zai haifa nan gaba. Amma sai a haifi yaro, sai ki sa wa yara abinci, wai ke ba ruwanki da su. Ba za ki ce to duk wanda ya zo ci ya wanke hannun shi, ya yi bismillah, ya ci gaban shi, kar ya haɗama, kar wani ya kaza. A'a, sai dai kawai to ga abinci nan, ke kuma sai ki juya ke ma ki ci na, shikenan kin zama jaka ke. Kawai ci kika sani kawai. Eh, ci kika sani kawai. A'a, in kika sa musu abincin, to kowa ya wanko hannun shi, kowa ya ce bismillahi, kowa ya ainihin ci gaban shi, banda haɗama, banda baka cinye ba kuma kana kwasowa a hannu. Ai la tudkhil ta'am ala ta'am, kaka ɗau abinci yana bakinka kuma kana tura wani, ko kuma saboda haɗama ga wani kana ci baka gama cinya ba kuma ka wawuro wata loma kana riƙe da ita, me kake gaggawa? Ko kuma za a ci dan wake ana tsikarin ɗaiɗe, kai kuma ka rinka tsikarin uku, ba daidai ba ne. Ya zo a cikin sunna, manzo Allah ya ce duk abin da yake kura-kura haka zaka ci, to ainihin wannan abu ba za ka ci shi ainihin fiye da yadda jama'a suke ci ba sai da izinin su. An zauna an kawo dabino ana ci, kowa yana ɗaukan ɗaya yana ci, sai zan kai kana da buƙatar ka ci biyu, sai ka ce jama'a ni gaskiya bakina na da girma, sai dai a yi min ahuwa, biyu zan rinka ci. A'a, kawai sai ka rinka ɗiban biyu kana rugawa a baka, kayi zalunci. Labudda wa an tasta'dhinahum, dole ne ka nemi izinin su. To gaskiya saboda Allah akwai babbar matsala game da wannan harka ƙwarai da gaske, saboda mafi yawancin tarbiyya ta ƙananan yara tana hannun ku mata ne. To in da baki lura, to daga yau yana daga cikin fa'idar wa'azi da ake zuwa a ji. Kika koma yanzu kika sa wa yara abinci, sai ki rinka nuna musu ladabi. An ga wani ya ci da hannun hagu, sai a tsawatan mai a sa ya sa hannun dama. Haka a hankali, hatta rubutu, ai wani yaro yana rubutu da hannun hagu sai ki hana shi, ba kyau rubutu da hannun hagu. Ya sa hannun hagu ne, sai ki sa ya rinka yi da hannun dama. Ya yi ashar, sai ki rinka ainihin nuna mishi ba daidai ba ne. Ke kuma ki rinka tsaftace bakinki daga ashariyan nan. Kada gunduma gunduman ashar kamar ke ce uwar maguzawa a bakinki, ya zama yaro bai ji karatu a bakinki ba sai dai rinka jin ashariya. To gaskiya saboda Allah waɗannan ba ƙananan kurakurai ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To kun dai ji Aisha ta ga wata da gyale ta tsatsaga gyalan, a yayin da kamar yadda muka faɗi jiya ga wasu su kuma suna ta faɗa akan wai sai dai a bar mata su sa gyale ba hijabi ba. Allah ya kiyaye. To bayan wannan malam ya kawo ainihin asarai a ƙarƙashin wannan fasli da yawa, amma gaskiya waɗannan sun ishe mu. Sharaɗi na huɗu shine malam ya ce an ya Qala ibn Abdul Barri, wani babban malamin hadisi daga cikin manyan malamai na ainihin salaf, ya ce arada sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nisa allawati yalbisna min athiyabi shay al-khafif alladhi yasifu wa la yasturu fahunna kasiyatun bil ismi ariya bil ismi ariyatun fil haqiqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana nufin waɗannan mata masu sanya tufafin nan wanda yake shara-shara da wanda yake matsatse ɗin nan, a haƙiƙanin tufafin baya rufe jikinsu, baya suturta musu al'aura. A zahirin suna za a ce sun sa tufafi, amma a haƙiƙanin al'amari tsirara suke, domin babu wata gaba ta jikinta da baka ganin yadda gabar take. Allah ya kiyaye.
Wannan magana tana cikin littafin Tanwirul Hawalik, Suyudi ya ɗauko ta daga Ibn Abdulbarri. Bayan waɗannan sai atharai da ainihin malam ya kawo daga ainihin sahabbai da tabi'ai da ainihin makamantansu, kamar yadda ne mana ishara a kan jiya cewa dama za mu kawo wasu zantuttuka daga fatoyin malaman farko, sahabbai da tabi'ai, akan mu ji wani matsayi suke ɗaukar hijabi ɗin nan. Tunda mun ce za mu yi aiki da irin hanyar su salaf ɗin nan magabata, to mu san cewa akwai jan aiki ainihin a gabanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Mala ya ce wa an Ummi Alqama binti Abi Alqama qalat, wata mata mai suna uwar Alqamatu, yar baban Alqamatu kuma, wane mutum? Qalat, ta ce, ra'aitu Hafsata binta Abdurrahman, na ga Hafsatu yar Abdurrahman ibn Abi Bakrin, wato jikar Abu Bakr Siddiq, dakhalat ala Aisha, sai ta shiga wurin Aisha. Yanzu ma'ana ta shiga wurin gwaggwanta kenan, za ta je gaida goggo, ko za ta je gaisuwar sallah ne, ko yawon sallah ne za ta je, ko ta je ziyara ne, ko ta je kai kukan ai mata ɗinkin sallah ne, ga ta dai. Aka ce wa alaiha khimarun raqiqun yashifu an jambaiha jabiniha, ta kawo wani gyale shara-shara ta sa shi, wanda gyalen yana bayyana ainihin goshinta, ana iya ganin jikinta. Fashaqqatu Aishatu alaiha, kun ji yadda dattawan arziki suke. Sai Aisha ta ƙwace wannan gyale, ta tsatsaga shi, ta tsatsaga shi, sai ta zubar. Da ta zubar, wa sai ta ce, ama ta'lamina ma anzalallahu fi suratin Nur? Ke wannan ya baki da hankali ne? Baki san hukuncin da Allah ya sauka a cikin Suratun Nuri ba? Allah ya ce mata a umarce su su suturta jikinsu, za ki sanya gyale mai shara-shara? Thumma da'at bi khimarin, sannan sai Aisha ta sa a kawo mata wani ainihin khimar, wani lullubi, wani hijabi mai kauri haka. Fakasat ha, sai ta ce ga wannan ki je ki rinka sawa. Al-Imam Ibn Sa'ad shine fitar da wannan, a taƙaice riwaya ce hasana insha Allah. Me wannan yake nuna mana? Kun ga abin da muke faɗi kullum, cewa a daure a yi tarbiyyar samari da 'yan mata. Idan tsofaffi da dattawa sun taurare mana, an gaya musu gaskiya sun ƙibi, a rabu da su, a koma 'yan mata, samari, sauran waɗanda ke da ɗanyen jini a jika, da duk wanda zai amsa a ja hankalinsu. Waɗannan 'yan matan nan nan gaba ba su ne za su zama gwaggwawance ba, ba su ne za su zama inna wance ba, ba ita ce za ta zama kaka ta gangare ba, ko duk ba su ba ne? Duk su ne. To ashe yanzu ga Aisha, shekara nawa Annabi ya aure ta? Shekara 7. Ya tare da ita tana shekara 9. Yau ga Aisha ta zama dattijuwa, har ta ga wata ‘ya ta ya kuskure. Da yake Aisha ta tarbiyantu akan addini, kamar yadda hadisin ta zo cikin Bukhari da Muslim cikin babin masallaci, take cewa lam aqil abuwayya illa wa huma yadinani dina, ni dai kawai tashi ne na ga uwata Ummu Ruman da ubana Abubakar Siddiq kawai musulmi ne, suna addini. Tashi da ta akan addini, wannan sai ya sa ta waye gari ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta tashi ta zama malama. Sai ga Aisha ta zama babban malama, ta zama ita ce yau goggo, gashi an je gaishe ta, ta ga an yi kuskure akan addini. To wallahi in aka bar 'yan mata ba a koya musu karatu ba, billahi allazi la ilaha illa hu, ana lalata addini ne. In aka bar samari ba a koya musu karatu ba, a koya musu addini ba, ana lalata addini ne. Don kun san abin da zai faru daga baya shine mas'alar za ta zo ta juye, su ne dattawa, wane shine kakawa ne, shine dattijo kaza, su ne shugabannin anguwa, su ne kaza, wane 'yan mata sun waye gari sun zama su ne dattawa, su ne inna, su ne kaka. In matsala ta tashi sai ku ga su suke faɗa akan addini don ba san shi. Idan harka ta tashi sai ku ga duk yadda za ki auna su, sai ki rinka auna su a mizanin shari'a, sai ki ga ba su shiga ciki ba. To shi yasa gaskiya saboda Allah, malaman farko sun ba da matuƙar muhimmanci game da tarbiyyar yara. Wannan ku sun samo ne daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya zo a cikin sunna, Annabi ya auri Ummu Salama, ya aure ta da girmanta, bazawara ce ta manyanta. Amma me ya faru? Akwai agololinta guda biyu, Zainab da Umar, ta zo da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata ran sai ya ga shi Umar ya sa hagu yana cin abinci. Manzo Allah ya ce, kai yaro, ka ci da dama, ka ce bismillahi, ka ci gabanka. Kun ga me ake koya mai? Ladabi.
Wannan irin abin da kike nuna wa yaro, kina ganin wai kamar bai da muhimmanci, wallahi tallahi kina gyara tarbiyyar shi ne da tarbiyyar 'ya'yan da zai haifa nan gaba. Amma sai a haifi yaro, sai ki sa wa yara abinci, wai ke ba ruwanki da su. Ba za ki ce to duk wanda ya zo ci ya wanke hannun shi, ya yi bismillah, ya ci gaban shi, kar ya haɗama, kar wani ya kaza. A'a, sai dai kawai to ga abinci nan, ke kuma sai ki juya ke ma ki ci naki, shikenan kin zama jaka ke. Kawai ci kika sani kawai. Eh, ci kika sani kawai. A'a, in kika sa musu abincin, to kowa ya wanko hannun shi, kowa ya ce bismillahi, kowa ya ainihin ci gaban shi, banda haɗama, banda baka cinye ba kuma kana kwasowa a hannu. Ai la tudkhil ta'am ala ta'am, kaka ɗau abinci yana bakinka kuma kana tura wani, ko kuma saboda haɗama ga wani kana ci baka gama cinya ba kuma ka wawuro wata loma kana riƙe da ita, me kake gaggawa? Ko kuma za a ci ɗan wake ana tsikarin ɗaiɗe, kai kuma ka rinka tsikarin uku. Ba daidai ba ne. Ya zo a cikin sunna, manzo Allah ya ce duk abin da yake kura-kura haka zaka ci, to ainihin wannan abu ba za ka ci shi ainihin fiye da yadda jama'a suke ci ba sai da izinin su. An zauna an kawo dabino ana ci, kowa yana ɗaukan ɗaya yana ci, sai zan kai kana da buƙatar ka ci biyu, sai ka ce jama'a ni gaskiya bakina na da girma, sai dai a yi min ahuwa, biyu zan rinka ci. A'a, kawai sai ka rinka ɗiban biyu kana rugawa a baka, kayi zalunci. Labudda wa an tasta'dhinahum, dole ne ka nemi izinin su. To gaskiya saboda Allah akwai babbar matsala game da wannan harka ƙwarai da gaske, saboda mafi yawancin tarbiyya ta ƙananan yara tana hannun ku mata ne. To in da baki lura, to daga yau yana daga cikin fa'idar wa'azi da ake zuwa a ji. Kika koma yanzu kika sa wa yara abinci, sai ki rinka nuna musu ladabi. An ga wani ya ci da hannun hagu, sai a tsawatan mai a sa ya sa hannun dama. Haka a hankali, hatta rubutu, ai wani yaro yana rubutu da hannun hagu, sai ki hana shi, ba kyau rubutu da hannun hagu. Ya sa hannun hagu ne, sai ki sa ya rinka yi da hannun dama. Ya yi ashar, sai ki rinka ainihin nuna mishi ba daidai ba ne. Ke kuma ki rinka tsaftace bakinki daga ashariyan nan. Kada gunduma gunduman ashar kamar ke ce uwar maguzawa a bakinki, ya zama yaro bai ji karatu a bakinki ba sai dai rinka jin ashariya. To gaskiya saboda Allah waɗannan ba ƙananan kurakurai ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To kun dai ji Aisha ta ga wata da gyale ta tsatsaga gyalan, a yayin da kamar yadda muka faɗi jiya ga wasu su kuma suna ta faɗa akan wai sai dai a bar mata su sa gyale ba hijabi ba. Allah ya kiyaye. To bayan wannan malam ya kawo ainihin asarai a ƙarƙashin wannan fasli da yawa, amma gaskiya waɗannan sun ishe mu. Sharaɗi na huɗu shine malam ya ce an yakuna fadfadan ghaira diqin fayasiffu shay'an min jismiha. Tufafin nan dole ne ya zama fadfadan, mai faɗi ne gashi nan, ba ƙuntatacce ba yadda za a rinka bayyana jikinta. Saboda in tufafi ya kunci, a can baya an yi magana kai ya zama shara-shara, ko da kin yi shi mai faɗi kai ya zan shara-shara. To yanzu ana maganar to ya zan kuma mai faɗi ne, yana da faɗi, yana da yalwata, domin ainihin in ya zan ya tsuke jikinki to za a rinka ganin ainihin makwantar jikinki. To gaskiya saboda Allah wannan ba ƙaramin bala'i ba ne wanda ake fama da shi a zamanin nan. To kun ga wannan masu sanya 'ya'yansu a makarantu dole sai kun kula da makarantun da za a sa yarinya. Ba wai kawai a sa ta makaranta ana son dai kawai a samu ilimi ba. Don haka yarinya ta shekara 6 tana zuwa primary school da ainihin tsiraici, ta shekara 6 tana zuwa secondary school da tsiraici, sannan kuma wai daga baya a zuwa ce wai ta sa hijabi. Kuma kun san wannan gaskiya an yi shirin da ba zai zauna ba. Kamar wani irin ya maɗiɗi ne da ake, sai ku je kasuwa sai ku ga sukari a bakin hanya, ƙura tana ta dukan shi, sai ki je sai ki auno sukarin nan, wai kuma sai a zo a ɗaura shi a leda. Bayan asirin shi ya gama tunuwa, wai kuma yanzu a zo a rufa mishi asiri. Wannan mummunan kuskure ne. To gaskiya saboda Allah wajibi ne sai an duba waɗannan abubuwan ƙwarai da gaske. Haƙiƙa tufafi dole ne sai ya zama ainihin wato yana da kauri. Har a cikin ainihin hadisi aka ce manzon Allah ya baiwa Usamatu dan Zaid, wannan hadisi al-Imam Diyauddin al-Maqdisi ya ruwaito shi da Imam Ahmad da Baihaqi, kyakkyawan hadisi ne. Annabi ya baiwa Usamatu dan Zaid wani ainihin wato yadi haka, ya ce gashi nan ka je ka ɗinka ko kuma tufafi. Shikenan Aka ce duk da tufafin fa yana da kauri, yadda ga ɗa namiji wannan tufafin mai kauri ne. Sai ran nan sai manzo Allah ya tambayi Usamatu, ina tufafin da na baka na ga baka sawa? Sai ya ce ai gaskiya na ba matata ne. Wato akwai yadin da yake maza na sawa, mata na sawa, wannan babu laifi. To kawai sai ya ɗauka sai ya ba matar shi. Sai ya ce a to tun da dai har matar ka ba, to ka ce in za ta rinka sanya wannan tufafin ta rinka sa wani mai duhu daga ciki kenan. Ma'ana tufafin da namiji zai iya sawa mai yiwa ya zan an karɓe shi yayi daidai. Idan har mace za ta sanya wannan tufafin, to gaskiya saboda Allah sai ta ƙara da wani a ciki. Shi yasa in ya zama wannan yadin, kamar yanzu akwai wani ɗan Madina da suke yo shi kala ne, amma za ki ga mai share-share ne. To gaskiya in haka ne sai ki kawo wata riga mai duhu sai ki sa daga ciki, sannan sai ki kawo wannan sabuwar sai ki ɗora ainihin daga sama. Har ka fa ba gayu ba ce, ta iya yiwa ki ce to ai ita ta ƙasan za ta ainihin fito, wannan kuma gajeruwa ce, a ga waccan koriya, a ga kuma wannan ainihin wato ja daga sama, aikin buga yara za su ce miki cas kurege. To ya dama cas kuregen ne, ya dama ba ado ake ba, ba harka ce ta ado ba, gaskiya harka ce ta addinin musulunci. In kina son ado ki yi a cikin gidanki. Da shi jiya muka ji Allah yake cewa kar mata su bayyana ainihin tufafinsu ko adansu sai a me, sai ainihin a ainihin wurin da ya zama a cikin gidajensu ko ga mazajensu. To a cikin ainihin wannan hadisi idan aka duba da kyau, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga ƙarshe sai ya ce saboda ina tsoron in ka batta tana sanya wannan tufafi, ƙasusuwan jikinta, gaɓoɓinta za su rinka bayyana, in tana tafiya za a rinka gane ainihin karin jikinta. To wannan gaskiya ba ƙaramin kuskure ba ne mata su rinka bayyanar da haka. Sharaɗi na biyar daga cikin sharuɗan da suke dole sai mace ta cika sannan za ta fita. Wannan ainihin sharaɗi shine aka ce Allah ya kuna mubakharan mutayyaba. Kun san Larabawa suna da wani irin turare mai ƙanshi ne, turaren wuta ne, amma turaren a jiki ake sa, amma na wuta ne. In kika zuba shi a garwashi sai ki tara jikinki haka, sai ki ji jikinki sai kwana da kwanaki kina wannan ƙanshin. Bare bari ma nan wane ne wane ne zaki ga da irin shi. To irin wannan ainihin turaren Annabi ya ce kar, wato aka ce kar mace ta sake tufafinta ya zan yana ƙanshin irin wannan turaren. Sannan mutayyaba, kai ya zan an shafa ko an fesa turare irin turaren famfo na zamani. Abinda ake nuna dai, kar ki sake ki fita kina ƙanshi. Turaren ki ki gwangwaza shi a cikin gidanki, mai gidanki ya ji, kar ki bari ya ji ɗoyin hammata ko warin mara. Aka ce saboda ainihin akwai hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi dangane da haka, ga su kaɗan daga sahabi Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu min rihiha fahiya zaniya. Manzon Allah ya ce duk matar da ta sanya turare ta wuce wasu mazaje wai don su ji ƙanshinta, to a nan kun ga mafhumu laqab ne, ko da ta sa ba don su ji ƙanshin ba, ai dai matuƙar ta sa turare wasu za su ji ko. To abin da Annabi ke cewa, in dai har mace ta sanya turare ta wuce wasu mazaje da ba nata ba suka ji ƙanshin, to wannan mata mazinaciya ce. Ana an ce mazinaciya ba ana cewa wai sai a kama ta a yanke kanta ba, ana cewa za a rubuta mata laifi na mazinaciya kenan, kuma title ɗinta kenan, sunanta kenan. Wannan ainihin hadisi al-Imam Nasa'i, Abu Dauda da ainihin Tirmidhi suka ruwaito shi, haka al-Imam al-Hakim da Ahmad da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban sun ruwaito shi, kuma kyakkyawan hadisi ne. To ga dai hadisai nan da dama. Aka ce sahabi Abu Huraira wata rana wata mas'ala ta faru, amma da ya ce ga abin da Annabi ya ce ayyu mamra'atin asabat bakhuran, matar duk da ta sa turare a jikinta, fala tashhad ma'ana al-isha al-akhira, kar ta sake ta halarci sallar isha tare da mu. To a nan Annabi ya ce sallar isha ne, ba wai dan kadai sallar isha ake magana ba, a dan a nuna ai sallar isha ba ita ce lokacin duhu ba, yadda kanshin za a ji ba a ganta ba kawai. To in ya zan wadda za a ji kanshin ma ba a ganta ba kawai an hana ta, ina kuma sallar azhar ko la'asar, ina za ta fita za ta je makaranta ko wa'azi, ina kuma harkar da za a ce za ta tafi ne inda za ta je ainihin wato gidan iyayenta. Duk waɗannan ana nuna miki bai halatta ba. Sannan wani tabi'i mai suna Musa ɗan Yasar ya ce Abu Huraira wata rana sai ainihin annam ra'atan marrat bihi ta'sifu rihuha, Wannan mace ta wuce, turarenta na ƙanshi, ta ɗiba wani turare mai ƙanshi ta zuba. Abu Huraira yana zaune, sai ta wuce, sai ji ƙanshi haka. Faƙala, sai Abu Huraira ya ce, ya amatal jabbar, ke baiwar Allah, tsaya ki ji. Sa Abu Huraira amru bil ma'arufi wan nahyi anil munkar. Anan ba wai ya je riƙe cocila mata sun fito ya rinka haska su da daddare, wannan dan iska ne, ba irin wannan ba. A'a, ana maganar wannan manzo Allah ya ce duk wanda zai zauna bakin hanya to dole in ya ga mugun abu ya hana, in ya ga kyakkyawa ya umarni. Ba jiya mun ji wannan hadisin ba? To yau shine ga Abu Huraira yana zaune, sai ji wata mace ta gwangwaza turare ta zo ta wuce tana kanshi. Ya ce, ke baiwar Allah, tsaya ki ji. Al masjid turidin, masallaci zaki? Qalat na'am, ta ce i. Qala, sai ya ce, walahu tatayyabti, kuma kika je kika sanya turare zaki je masallaci? Qalat na'am, ta ce iyi. Qala, sai ya ce, farji'i, wallahi ki koma, fagtasili, ki je ki yi wanka, ki wanke turaren, fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah na cewa, ma min imra'atin takhruju ila almasjidi ta'sifu rihuha fayaqbalu Allahu minha salatan hatta tarji'a ila baitiha fataghtasila. Duk matar da ta ainihin wato fito za ta je masallaci, turarenta na ƙanshi, har Allah ya karɓi sallarta? A'a, ba zai yiwu ba. Allah ba zai karɓi sallarta ba har sai ta koma gida ta je ta yi wanka. To kun ji ka'ida jama'a. To kin ga matsala in yadin kika sa wa turaren, in hijabin kika sa wa turaren, to yanzu wannan hijabin in kika je kika yi sallah da shi a masallaci, Allah ba zai karɓa ba. Ku kiyaye. Ba ina cewa in turaren ki, in hijabin ki da ƙanshin turare, in kika yi sallah a ɗakin ki ba za a karɓa ba, ba haka na ce ba. Abin da na ce, in kika sa turare a gidanki, jikin hijabin ki ko jikinki, kika fito kika je masallaci kika yi sallah, Allah ba zai karɓa ba. Akwai bambancin wannan da waccan magana. Wannan magana tana hukunta kenan in har da turare a jikinki, to sai dai ki zauna ki sallah a ɗakinki. In ko kina son ki je masallaci, sai ki je. A jikinki ne ki je ku yi wanka, a jikin tufafin ne sai ki je ki wanke tufafin ko kuma ki canza wani, sannan ki je ki sallah, Allah ya karɓa. In ko ba haka ba, to za ki je ki dungure ne kawai. Wannan hadisi al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito shi, hadisi ne kyakkyawa insha Allahu. Don haka sai malam ya ce, fa idza kana zalika haraman ala muridatil masjidi. Ku saurara ku ji nasihar al-allamatu Abi Abdurrahman Muhammad ibn Nuh Nasiruddin al-Albani, Allah ya gafarta mishi. Ya ce ku saurara masu karatu, masu saurare, 'yan jin wa'azi. In ya zama mace da za ta je masallaci an ce in ta je ta sa turare ba za a karɓi sallarta ba, fama za ya kunu hukumu ala muridati suqi wal azikati wa shari'i wa shawari'i. To me za a ce kuma game da hukuncin shari'a akan matar da za ta tafi cin kasuwa ne ta fesa turare, ko kawai za ta je ta kama hanya kan titi ne, ko kuma za ta je dai gashi nan? Don kun san ya kai ma wasu 'yan mata fa kawai wallahi in gari ya waye sai ta wanka, ta fesa ado, ta camɓala jan baki dan gajeje a harshenta, kawai ta rinka yawo a titi tana neman wanda zai taya, wato talla kenan. To ina hukuncin wadda za ta je masallaci aka ce ga matsayinta haramun ne, ba za a karɓi sallarta ba? Don Allah, wadda za ta je kasuwa fa, wadda za ta je ziyarar iyaye? Ashe kin ga in kin je ziyarar iyaye a halin cikin sabon Allah, kin saba wa sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ba zai karɓi wannan aikin ki ba ki lada ba. Mala ya ce, la shakka annahu ashaddu hurmatan wa akbaru ithma. Wallahi matar da ta fesa turare ta tafi kasuwa ko ta tafi wani wuri daban ya fi tsananin haramci da kuma laifi. Wa kad dhakara al-Haytami fi Zawajir, akwai babban malamin fiqihu da ainihin hadisi al-Allamatul Haytami a cikin littafin shi Az-Zawajir min an iktirafil kaba'ir, juz'i na 2, shafi na 37, ya ce anna khuruj al-mar'ati min baitiha muta'attira mutazayyina min al-kaba'iri walau adhina laha zawjuha. Ku karkaba kunne ku ji. Malam ya ce ko mijinki ya yarda ki fesa turare ki fita, aka ce haramun ne mace ta yi ainihin haka, kuma yana daga cikin manya-manyan kaba'irai wanda ya kai a iya ce mata fasika. Allah ya kiyaye. To kun ga waɗannan ainihin wato abubuwa ne da lallai wajibi ne sai mutane ainihin sun kiyaye su. Daga ƙarshe wannan ainihin faslin Ya ƙare dangane da wannan sharaɗin. To gaskiya matsalar da take faruwa yanzu, aikin da muke ta ƙoƙarin yi shine jawo hankalin maza, domin gaskiya maza ɗin nan sun zama kuloci na saɓon Allah. Kuloci na saɓon Allah, kuma sun zama ainihin wato birki na bin Allah. In mace ta tsaya ba ta biyayyar addini, ba ruwan shi da ita, sai dai ma ta taka mata ainihin wato kamar totur, afuwan, taka mata totur ta ƙara gaba, ba abin da ya dame shi, ta ƙara ɓata kawai. Man kana fi dhalalati falyamdud lahu rahmanu madda. Ɗaya kenan. In kuma mace mai son bin shari'a ce, sai ku ga wani namijin shi kuma yana tsargarta. Ta fita sai ce, da Allah ke ko dan turare ma ba za ki sa ba, da Allah ke ba ki san mu dan yi fancy ne, ke komai da Allah duk kin mai da mu wasu dautawa ƙauyawa kawai, kaza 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 kaza. Yana ta kunkuni shi, wai shi kawai yaya. Dan haka sai ku ga wallahi wani irin haɗi, shi yayi zanzaro ya sa bel, ita kuma ga ta da hijabi bangajeje, baiwar Allah. Kai in ga gani sai ka ce ma mai yiwa wani house boy ɗinta ne, ashe wai mijinta ne. Shi ana tafiya kawai, shi wallahi ta gama takura mishi rayuwa. Don me? Domin ba su saje ba. Domin Allah ya ce alkhabithatu lil khabithina, yan banza sai yan banza, yar banza sai dan banza, dan banza sai yar banza. To shi yanzu ya zanzare, so yake samu irin shi su zanzare tare. Ana tafiya yana bata waƙa tana amshe, su ne Bob Marley, su ne Wila, su ne wane ne, su ne wane ne. Amma wallahi sai ku ga irin wannan aka same ta yana takura mata. To kuma kun san abin da yake faruwa a ƙashin gaskiya, ran nan na yi magana a Tudun Wada. Na san shekaru 15 da suka wuce mun ta fama da matsalolin nan a Muciya. To yanzu ma abin har ma ya zama jiki a nan Muciya. Galibi yara masu kula da addini in suka taso shi kenan, sai dai wani mai kuɗi ya zo, saboda yana da kuɗi, yana da zungureriyar mota, shine zai aura. To shi yasa har yanzu mun kasa samun nata'ij irin waɗanda muke so mu samu. A 'yan uwanmu da ke ƙasar Jordan, almajiran Muhammad Nasiruddin Al-Albani, su Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Athari, gaskiya tsarin da suke bi, aka samu yarinya wadda take mai kula da addini, sai su samu yaro cikin ɗalibansu mai kula da addini sai su haɗa su. To yanzu sakamakon wannan sai ki je ki samu wane malami ne, matar shi malama ce. To sai ku ga an yi ta Shata. Ba ku ji abin da Shata ya ce ba, Audu mai gidaje? In ya koro karatu sai matar shi ta rinka taya shi. Sai ce in baki fahimci misalin nan ba, sai ce kamar dai bafulata ne a daji yana kiwon shanu nai, in ya kora za su yi barna, sai ka ga matar shi na tara mai. Ya ce to haka shi ma wancan mai gidaje, in ya jawo karatu ya kuskure sai matar ta gyara mishi. To kun ga wannan matsala ce. Sai a samu ga yarinya ta san addini, amma sai a je sai a ɗauki wani ƙyaure sai a bata. Wallahi wannan matsalar Allah wallahi ta takura mana harka a ƙasar nan, saboda har yanzu ba ma samun good production of our good deeds, ba mu samun kyawawan ayyuka sakamakon ayyukan da aka yi ta wahalar tarbiyyarsu. Mutane kuɗi ɗin nan, wallahi kuɗi ba a bakin komai yake ba. Abin da ya sa na faɗi haka, ni na san waɗanda da tantiran matsiyata ne, in ji ta Bahaushe, ba talaka ba, matsiyata, ba su da komai, Allah ya azurta su, sun waye gari sun zama millionaires. Kuma na san waɗanda suke millionaires ne, an waye gari Allah ya tsiyata su. Na san wanda ya waye gari ba shi da mulki, Allah ya ɗau mulki ya bashi. Wanda ya waye gari da mulki, Allah ya ƙwace mulkin. Don Allah yanzu ku duba Al-Mustafa, Al-Mustafa na Abacha, mulki suke, ƙasaitaccen mulki, mejo ne na soja, amma mulki ake da wani general zai zo za a iya ainihin horar da shi, a iya saka shi a halin kakani kai. Amma yau ga su su ne a kurkuku. Ba haka ba ne? Ku duba Obasanjo, shekarar shi nawa a kurkuku? Da ya ƙolu ya ƙolu ya ƙolu, aka fito da shi wata ran sai ya ce shi wallahi da ya mulki, sanda ya mulki 1970s bayan da Murtala ya mutu, da ya san haka 'yan kurkuku ke shan wuya, wallahi tallahi da ya gyara kurkuku, ya mutunta kurkuku. Ya ce amma duk da Allah zai sake bashi mulkin ƙasar nan, 'yan kurkuku za su ji daɗi. Shi.
Shine sai muka rubuta wani article, yanzu ana yada, ana son ya je ga kunnen shi ya tuna abin da ya ce fa. Shi ya fito gidajen rediyo da jaridu ya magana sanda ya fito kurkuku. To yanzu ya manta ne, yanzu ba na kurkuku ma su ji daɗi ba, waɗanda ke waje ma wahala suke sha. Yanzu dai nan guda nawa ne suka samu rigar sallah cikin ku? Amma ban ce a jiya ta da masifa ba a ce ai wallahi tallahi mala ya ja hadisi, wallahi ba hadisi na ja ba, kakki mini ƙarya. Mala ya ce sai an yi rigar sallah, ban ce ba. Ni ma ba ni da rigar sallah. Mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka a shahid kuskure ne dan yakki ta taso a ce ai sai mai kuɗi. Kuma ko kun san wani abu, dan mutum ya auri yarki fa ba zai iya arzurta ki ba, don shi ma ba yar wani ya aure aka azurta shi ba. Akwai wasu yara da muke ta jan hankali. Bismillah. To kun ga ina magana dangane da cewa mutum yana da ya ya ce sai mai kuɗi. Wato wannan magana gaskiya, kowa yana son kuɗi. Mu kanmu nan da kuka gani muna son kuɗi wurjanjan, dan sai ka samu kuɗi za ka iya karatu. Don gaskiya saboda Allah, yadda zamani ya rikice ɗin nan, yanzu ko jami'a kake sai ka kashe kuɗi masu yawa sannan za ka samu kaiwa ga karatun da kake nema. A siyan littafi yana da wahala, rayuwar tana da wahala. To karatun Arabiya in za ka yi shi, karatun yana da arha, amma littafan fa sai ga littafi naira 5,000, 10,000, 30,000, 50,000, littafi ɗaya 100,000. Kun ga sai da kuɗi. To amma ai mutum ya saba ma kyakkyawar ɗabi'a ta addinin musulunci ya zama yana gabatar da kuɗi akan addini. A ba laifi mutum mai kuɗi ya aure ki, ba cewa kai ba kyau ba, amma addini za ki fara gabatarwa. Amma wallahi wata rana muna cikin mota da wata dattijuwa nan za mu shiga cikin garin Zaria, sai wani classmate ɗinta wai a primary school, tun suna primary, sai ya ganta. "Hajiya lafiya?" Hajiya ta ma tsufa kawai, hajiya ta tafi. Ce, "Yanzu 'ya'yanki nawa?" Ta ce 'ya'yanta bakwai, duk ta aurar da su, saura guda ɗaya tana nan yar auta ta taso budurwa. Da shi kenan sai ta ce ai, ta ce bari ka gan mu ga yadda muke. Mijinta malami ne, irin malamai ne na sunna haka cikin garin Zaria. Wai di ya aurar da 'ya'yan, wai wallahi in aka zo sai ya sa sadaki naira 200, ba abin da malam ya bari muka samu. Haka ce ta kunkuni, malam bai bari mun samu komai ba. To yanzu Allah ya taimake ni, ba dai malam, malam ya mutu. Wai Allah ya taimake ta. Don haka yanzu wallahi tallahi duk wanda ya zo yana so sai ya samu kuɗi sosai. Na ce to hajiya ke kike wannan magana, shi malamin makaranta ne, malamin firamare ne. Yanzu ya lallabo yana so fa, ta ce a haramun ba'idin ba zan bashi ba. To me na sama ya ci balle dan miƙo mini. To kaga wannan is a trouble case gaskiya saboda Allah. Kun ga wannan yana da matuƙar haɗari a ce an wayi gari mutane kuɗi suke gabatarwa a rayuwarsu fiye da addini. Sai ki ɗau mai kuɗin ki ba 'yar ba addini. Wai kuɗin nan, wai menene ne kuɗin nan? Wata ran da na tsaya ne nazari sai na ce fa mutum ko da baban shi ne shugaban ƙasa, kuna jin zai tasa soyayyun kaji guda 10 ya cinye? Zai sha kwalban Mirinda 30? Shi ne. To menene wai menene kuɗin nan? Mu gabatar da addini. Annabi da ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Mutumin kirki mai addini mai ɗabi'a in ya zo ku bashi, ya ku bashi. Shikenan kawai abin da ake duba ake. Amma a haba, Allah ya bani ya ta gama jami'a, ta gama polytechnic, haba yata ta gama FCE, yata ta kyakkyawar ya feshi irin wannan, ina a wallahi sai na cankare.
To ki gama cankare kaf, sai mala'iku su cankara ranki. Ga kuɗin da ba za ki ji daɗin su ba, ba shi kenan ba. So saboda haka a ji tsoron Allah. Gaskiya ana samun 'ya'ya da yawa suna kawo irin wannan kukan. Ga ta ita tana son wani mai addini, mai ɗabi'u na gari, amma kuma sai a ce a'a, ai wani alhaji ya zo daga Abuja, ai darekta ne. Abujan nan fa mutane ba su san Abujan nan, Abuja suna ce fa. Wani yana Abuja ne amma wallahi ba a Abuja yake ba, a ƙauye yake. Amma in ya zo ne sai ce ai a Abuja muke. Saboda kawai ya san ku gidadawa ne, ba ku san mecece Abujan nan ba. Kowa ne zai iya zuwa ya zauna Abuja. Kuma wanda yake talauci, talakan Abuja, in ya zo nan shi mai wadata ne. To da ya zo da zungureriyar mota ga ta nan inci nawa, shi kenan sai a ce ai yana da zungureriyar mota, a ɗau a bai. Shi kenan kawai abin da mutane yake damu su kenan. Gaskiya saboda Allah, mata na san ane muku ƙarya, ana cin amanar ku. In an zo neman ya sai ka ji mutum ya ce wallahi uwar ce ta tayan min da ƙayar baya kaza kaza. Na san ƙarya ne ake wani lokacin. To amma abin da nake cewa, in gaskiya ne, in gaskiya ne, to a samu gyara daga gare ku. Fa'idar zuwa wa'azi kenan. Kuma ko kun san cewa yau mata ne ke juya duniya? Mata ke juya duniya, domin duk mijin da ke son matar shi yana saurara ma maganarta. Shi yasa tarbiyyar mata akan addini da aƙida ta gari yana ainihin taimakawa wajen al'amari ya gyaru. Yanzu nan da za ki koma gida ki samu mijinki cikin nasiha, kina jan hankalin shi akan addini, kina jan hankalin shi akan zuwa makaranta, kaza kaza kaza, sai ki ga ya fi karkatowa fiye da irin wa'azozin da ake mishi. Domin mu wasu mazajen suna ɗaukan ma kawai mu abokan gabar su ne, saboda haka ba su sauraren mu. Ko kuma yana da malami, tunda ya ji malamin ya ɓata harkar da muke kai, shi kenan shi ma ya ɗauka ɓatacciya ce, ko sauraren kaset a bashi sai ce ba zai saurara ba. Yanzu jiya nake ba da wani labari a Tudun Wada. Sai su je suna ba da labari, ai wane ɗin nan da ka gan shi, ai ba dama ne, ba fara'a, mugu, kaza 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 kaza. Ran nan kawai na je na tsaya ƙofa wani shago, muna taraha da wasu muna dariya a Tudun Wada fa. Sai wani ya zo, a wane kaza kaza, sai wani ce kai ne dawa? Na ce ni ne. Ya ce kai, ce amma mutane suna da ɓatanci. Ya ce wallahi kaji kaji abin da aka ce. Na ce haka har annabi aka yi mishi, balle mu talakawa ƙarshen duniya, ga Obasanjo na saman gwamnatinmu. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi mishi. Aka je aka ce annabi ya taɓu, hauka ya kama shi, ana ta zage shi, wawayen Larabawa. To wawa sai tarar da wawa, wani boka sai kwaso kayan bokancin shi, sai zo kawai Makka, ina Muhammadu da aka ce ya taɓa? Aka ce gashi can. Kai ne Muhammadu? Ya ce eh. An ce ka taɓu, ni kuma magori ne, ina bokanci, ina ba da magani, ko kana da buƙata? Manzo Allah sai ya natsu, bai kwara mishi mari ba, ya ce ni ne boka, ni ai ni ne mahaukaci, ni zaka zo wuri na kai boka? A'a, don a lokacin in ya mai haka ba sai haukan ya tabbata ba. Sai je ya ce aha, haba, ai ni ba zan iya maganin wannan mahaukaci ba. Amma sai ya natsu sai ya fara inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Sai ya kawo khutbatul haja. Wannan mutum yana ji sai ya ce wai a'id alayya kalamak, maimaita mini in ji magana taka da daɗi. Ya sake maimaita mai sai ya ce wallahi ka miƙo hannunka zan shiga addininka. Ya ce wallahi boka ne ni, na ainihin san bokanci amma ban taɓa saka ainihin magana irin taka ɗin nan a bokanci. Na san waƙa amma ban taɓa ganin cewa wannan magana a waƙa take ba. Ban taɓa jin magana mai daɗi irin wannan ba. Ya miƙa mai hannu ya musulunta. Sai sake cewa annabi ka sake miƙo mana hannunka, ne maka alƙawarin duk mutanen garinmu zan je in musuluntan maka da su. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya ya wajaba ku duba, ku san cewa a ƙashin gaskiya saboda Allah, gaskiya tsakani da Allah, kuna da matuƙar taimakawa da za ku yi da'awa ta yaɗu ku mata. Kuma da'awan nan za ta yaɗu a cikin mata da maza ne.
Mu kuwa sai dai mu tara ku haka mu muku wa'azi, amma ku ne za ku je ku shiga cikin gwamutsinsu. Mu cikin gwamutsin mazan ma in mun je za mu shiga, wasu kamar tsoron mu suke ji don an firgita su da mu. Sannan wasu gwamutsin mazan in za mu shiga, a ƙashin gaskiya sai mun rintsa ido. Misali, yanzu akwai ɗaliban jami'o'i da nakan je sai in zauna cikin su haka. Har shi ne wani je yake tambaya ta, ya ce da irin siffan nan zaka je ka zauna cikin su? Na ce to ya za mu yi? Ba mu je mun ja hankalin su akan addini ba, matsala za su zama nan gaba. Wani ɗin nan da kake gani yana karanta political science, ko yana karanta agric, ko yana engineering, ko medicine, ko wane ne, nan gaba shine zai zama director kaza. Don Allah ba a nuna mishi addini ba, ba sai ya zo ya yi wata katobara ba, kuma sai a zo ana ta cewa ya zama kafiri. Ya zama kafiri, ai ba ku nuna mai musuluncin batun farko. To kun ga wannan ba karamar matsala ba ce ƙwarai da gaske. Wannan yasa sai in je in zauna cikin su, har wasu suna mamaki, sai a ce ai an ga yaran nan abokan kaɗin nan. Su kuma a ce musu ai an ga abokin nan naku, wane mai gemun nan, kaza kaza kaza. Sai mu zauna. Wallahi ko kun san wasu sai da na fara irin jan hankalinsu suke yin sallah a jami'a. 'Ya'yan musulmi ne, shekara 25, 23 da makamantansu, ba sa yin sallah gaba ɗaya. Ya kai ma wasu yara 'yan mata za su zo su wuce, wallahi ba mu taɓa sanin cewa musulmi ba ne. Sai aka ce waɗannan ma musulmi ne. Kowace ta sha ɗamarata ta zanzare fam, suka zo suka zauna suna sauraron mu. Ashe wai musulmi ne, Hausawa ma da Hausa a bakinsu. Muka tattauna, shine sai na ce musu su dukkan sai na ce yanzu haka fa ma wani bai yi sallar la'asar ba lokacin wajen ƙarfe 5 na yamma. Sai wani ya ce shi gaskiya azahar ma bai yi ba. To irin waɗannan fa ba wai zaka ce azahar ma ba kai ba, kai kafiri ne dan wuta. A'a, shi fa bai san muhimmancin azahar din ba, sai ka lallabe shi a hankali. Ba kai azahar ba, eh, me yasa? Ya ce wallahi ana ta lectures ne. Na ce to ka tashi ka je kai kuma ka hada da la'asar din. Ka tashi ya tafi. Wata sai ta ce ita wallahi ma dai sallah asuba ma ba ta yi. Ya ce me yasa? Wai ba ta da hijabi. Dama hijabin ɗaya ne suke dan amfani da shi, kuma mai hijabin ta tafi garin su ba ta da lafiya, na haka su sai suka ma daina sallah kawai. Na ce to ku rinka yin sallah haka babu hijabin har hijabi ya samu. To kun ga wallahi akwai buƙatar mu samu 'yan mata sisters su je su rinka shiga cikin irin waɗannan 'yan matan suna jan hankalinsu. To amma kuskuren da yake faruwa, na san a BUK wajen shekaru 15, 16 da suka wuce, akwai wata katobara wadda ɗalibai suke lokacin a BUK, ba daidai ba ne, a Jami'ar Bayero ta Kano. In aka je aka samu samari za su shirya fati da 'yan mata, madadin aje a zauna da su a yi musu wa'azi, a yi musu nasiha, a'a, wai sai an bari mu kuma ustazai sai mu je mu same su mu musu dukan tsiya a watse wurin. To misali na ɗaya dai, dokar makaranta bata hana su su yi fatin su ba, kamar yadda dokar makaranta bata hana ku ku MSS, ƙungiyar musulmi, ku kira a yi muku wa'azi ba. To yanzu ashe ku zai yiwu kuna cikin wa'azi wasu su zo su faɗa muku da duka, sai a ce kun karya dokar makaranta, kun ka tashi hankali, kuma a wannan lokacin ba ku da a wasu ba, ba ku kira su zuwa ga addini ba. Gaskiya wannan sai zama mummunan kuskure. To shi yasa kullum sai nake baiwa ɗaliban jami'o'i shawara akan cewa gaskiya akwai buƙatar ku rinka zama da su kuna nuna musu abubuwa kuma kuna jan hankalinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Sharaɗi na biyar dai mun karanta shi, sharaɗi na shida kuma shine aka ce kar wannan tufafi na mace kama da tufafin maza. Duk tufafin da zaki sa a matsayin hijabi, kar ki sake kama da tufafin maza, saboda manzon Allah ya ce, Abu Huraira ya ce, la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rajula yalbasu labsatar almar'a wal mar'atu wal mar'ata talbasu labsatar rajuli. Manzon Allah ya ainihin wato la'anci namijin da ke sanya kayan mata ko matar da ke ainihin sanya kayan maza. Haka kuma wannan hadisin Abu Huraira kenan, wanda ainihin ya zo cikin Sunan Abi Dauda da Ibnu Majah da Hakim, hadisi ne sahihi. A wannan na ɗaya kenan. Na biyu aka ce Annabi ya ce laisa minna man tashabbaha bir rijali minan nisa. Duk matar da ta shiga irin ta maza, manzo Allah ya ce ba shi ba ta. Wala man tashabbaha bin nisa'i minar rijal. Hakanan dukkanin ainihin wato namijin da ya shiga irin ta mata, manzo Allah ya ce ba shi ba wannan mutum. To kun ga akwai wata matsala, ita ce wando. Ba a hana fa mace ta sa wando ba, amma kar ki sa wando ya bayyana haka. Ku duba, ki sanya wando ya bayyana ga taguwa ga wando haka, gaskiya wannan mummunan kuskure ne.
Sai dai ki sanya Allahumma wandan nan sai ya zama yana ciki. Amma maza ne aka sani haka wando ya fito. Amma mace in ta wannan shigar tuta ya kwaikwayon maza. Don haka sai ku kiyaye. Kuma nan ba muna cewa maza in sun sa taguwa ta rufe wando sun kwaikwayi mata ba, a'a. Amma dai mata in suka yi haka za a ga ai wannan shigar irin ta suwaye, irin ta mazaje ce. To don haka gaskiya ba daidai ba ne. Shi yasa biri da wando, mage da hula ake sa ba daidai ba ne. Na taɓa yin wani kyakkyawan misali, na ce yanzu anya za ka ji daɗi a ɗauko hoton babarka ga ta ranar ƙaramar sallah, babanta kakanka kenan kai, ya ɗinka mata biri da wando, ka ga a ce a ai wannan inna ce, la a a a ce la inna ke ma ashe kin sa biri da wando. Dan Allah abin zai yi kyau haka? Ba zai yi kyau ba wallahi, sam babu daɗi akan haka. Wannan hoton zaka yaga shi, baka so ya bayyana. To yar kaɗin nan da kake sa mata irin wannan, gaskiya saboda Allah uwar wani ce, kai ne kake ganin ta yarinya karama, amma uwar wani ce, gwaggon wani ce, innan wani ce. Don haka ka mutunta mai uwar shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda Ibnu Abbas yake ba da labari cewa la'anan nabi sallallahu alaihi wa sallama mutakhannithina minar rijali wal mutarajjilati minan nisa'i. Manzon Allah ya la'anci 'yan daudu masu shiga masu kwaikwayon mata da kuma ainihin wato mataye masu kwaikwayon mazaje. Kun san akwai haka, sai ta wa kanta kwaskwas ta gyara fiyas, sai ta shiga irin ta ainihin maza. Kai ya kai ma akwai budurwar da zaka ga gemu ya fito mata, sai ta dan gyara gemun irin yadda 'yan iskan Amerika ɗin nan maza suke, sai ta gyara abin ta kawai ta sa bakin gila. In ka ganta in ba dan zaka ga ainihin nono ba, da wahala ka gane cewa mace ce, saboda kawai ta kai matuƙa akan iskanci. Allah ya kiyaye. Wakala manzo Allah ya ce akhrijuhum min buyutikum, ku kore su daga gidajenku, inda dan Dauda a gidanku ku kore su. Qala fa akhraja an-nabiy sallallahu alaihi wasallama fulanan, sai manzo Allah ya koruwa ne, wa akhraja Umar fulanan, Umar kuma ya koruwa ne. Su an kore su kenan ba ma daga gidaje ba, daga garin. Dan Daudu ko ya bar Daudu ko a kore shi daga zariyar nan. Fi lafzin, a wani lafazi manzo Allah ya ce aka ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama almutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Manzo Allah ya la'anci dukkan namijin da ya shigar mata ko matar da ta shigar mazaje. Wancan hadisi ainihin da wannan aka ce dukkanin su al-Imam al-Bukhari da Abu Dauda da Darimi da Ahmad suka fitar da su, hadisai ne sahihai. Sannan a cikin hadisi har wa yau manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce thalathu la yadkhuluna aljannata wa la yanzuru Allahu ilaihim yawm al-qiyamah. Akwai mutane uku ba za su shiga aljanna ba kuma Allah ba zai kalle su ba ranar alkiyama. Na farkon su al'aq liwalidai, al'aq walidaihi, mai saba wa iyayen shi, wal mar'atu al mutarajjila al mutashabbiha bir rijal wad diyuth. Matar duk da take shiga irin ta maza ba za ta shiga aljanna ba. Hakanan dukkan namijin da ainihin yake dan daudu ne ba zai shiga aljanna ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wannan hadisi sahihin hadisi ne, al-Imam Ahmad, al-Imam Nasa'i da Ahmad da Hakim su ne suka ainihin ruwaito shi. Wannan kenan. Sannan akwai nasoshi da dama waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna cewa gaskiya haramun ne mace ta shiga irin ta maza. To mu abin da muke magana dangane da sharaɗin hijabi, hijabinki kar ki sanya wani yadi wanda da an gani an ga irin na maza ne, ko wani irin ɗinki wanda ko da ba na hijabi ba wanda da an gani an ga irin na maza ne. Sannan sharaɗi na bakwai shine Allah yushbiha libasal kafirat. Kar ki sake tufafinki ya kama da tufafin kafirai. Kar ki sake ki sanya tufafin da ainihin ya kama da tufafin kafirai, saboda Allah ya ce walaqad atayna bani isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwa wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum 'ala al-alamin. Haƙiƙa bani Isra'ila mun ba su ainihin littafi, mun sauka musu da hukunci, mun ba su annabta, mun azurta su daga duk wani abu mai daɗi, kuma mun ɗaukaka su a zamanin su sun fi kowa daraja. Wa atainahum bayyinatin min al-amri, muka ba su ainihin wato hujjoji bayyanannu na daga al'amarin Allah da yake son abi. Famakhtalafu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu.
Ba su saɓani ba sai da ilimi ya zo musu, abin da suka sani gaskiya cewa annabi na nan zuwa. Wa wannan lokacin ne sai suka yi saɓani, baghyan bainahum, saboda zalunci da ta'addanci da ke tsakaninsu. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifuna. Amma Ubangijinka zai hukunci game da duk rigingimun da suke. Allah yake thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamuna. Sa'annan kuma muka dora ka akan al'amarin shari'a, ka bi shari'an nan sau da kafa, kakka bi son zuciyar waɗanda ba su san Allah ba. To duk wata shiga, duk wata aƙida, duk wani abu irin nasu, lallai kar a sake a kwaikwaye su dangane da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To gaskiya dangane da kwaikwayon kafirai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a kwaikwaye su jimilla da tafsili, ko ta wani ɓangare annabi yadda a kwaikwaye su ba. Wajen sallah akwai lokacin da musulmi suka rasa yadda za su rinka taruwa a masallaci. Wasu suka ce a rinka ainihin wato busa ƙaho, Yahudawa haka suke a masallacinsu. Wasu suka ce a'a, ƙararrawa za a amfani da ita, ita ce ta Kiristoci. Naƙus, a samu ƙarfe ƙato in lokaci a rinka buga yadda ake yanzu a fita break ko makamantan haka. Wasu suka ce a rinka hura wuta, duk wanda ya hangi hayaƙi ya tashi to lokacin sallah ya yi. Annabi di ya kyamaci waɗannan abubuwan, daga ƙarshe rasa yadda zai sai ce to ɗan gwamma gwamma na Kiristoci. Aka ɗauka rarrawa, an ɗauka kafin gari ya waye sai ainihin wani sahabi Abdullahi ɗan Zaid sai mafarki, ya mafarkin kiran sallah, aka koya mai kiran sallah a mafarki. Yana cikin ba annabi labari sai ga Umar shi ma ya zo ya ce ya yi irin wannan mafarkin. Sai manzo Allah ya ce Allah ya kawo mana mafita akan haka, a koya Bilal. Bilal ya fi daɗin murya, dan Bilal tun a jahiliya ya wa raƙuma waƙa. In ana tafiya a cikin sahara, raƙuma in suka gaji suna kasala, sai Bilal ya rinƙa rera waƙa, sai ku ga raƙuman suna kazar-kazar suna tafiya. To Bilal yana da zabiyar murya, yana da murya mai daɗi. Don haka sai ainihin Allah cikin rahamar shi sai aka sa Bilal sai ya zama ladani. Kun ga a nan annabi ya kyamaci bin hanyar su. Shi yasa gaskiya har a makarantun islamiyyan mu ina cewa da zai yiwu a samu wani abu substitute, madadin ƙararrawa, wallahi da yafi. Amma gaskiya akwai kyama game da ainihin ƙararrawa ɗin nan. To ƙararrawan nan ba fa ana kyamata ba ne jimilla. Ƙararrawa akwai wadda ita ce ake kyama, ita ce naƙus, wadda za a buga ta galan galan galan. Amma ƙararrawa mai ƙyar wannan babu komai, ba a hana ba. Kamar ƙararrawa irin ta gida da za ka je ka danna sai ka ji ta yi ƙyar a cikin gida, wannan babu komai. Ko kuma ƙararrawa wadda ainihin take ta keke ko makamantan haka. To amma irin ƙararrawa agogo da suke cewa agogo mai gwaiwa, duk awa ɗaya in te zai buga galan galan galan, kuma abin mamaki sai ki gan shi a cikin masallaci. Wannan mummunan laifi ne, Allah ya kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a saba, ya hana ainihin a kwaikwayi kafirai har wajen jana'iza. Annabi sai da ya ce lahad shine namu musulmi, shakku kuma shine na ainihin waɗanda ba musulmi ba. Tare da cewa annabi ya halatta yin shakku, amma annabi yana nuna kyamar shi ga shak. Shine in an zo haƙa kabari, uwar kabarin da ke ciki inda za a saka mutum a tsaga a tsakiya, shi ake kira shak. Annabi ya fi son a yi lahad, shine ɓangaren gabas, a kwakula shi, a kwakula shi, in yi rami haka sai a tura mutum a ciki. Annabi ya fi son wannan. Kun ga abin takaici, da dama mutanen mu ahli sunna ba su iya waɗannan abubuwan ba. Yanzu akwai sanda aka yi wata mutuwa, ana son za a haƙa lahad, aka rasa yadda za a yi. Sai muka je muka samu an je an ɗauko wani mutum mushrik, mushrikin mutum, ɗaure da layu da kambuna, ya shiga kabarin na ya je yana haƙawa. To wani lokacin wallahi wani abin ko mun ga munin shi, saboda a ɗan fahimce mu sai mukan haƙura. Amma wallahi da zan ce mutumin nan ya fita, ni na iya haƙan kabarin lahad. To amma in na ce fita ɗin nan zai iya fita babu shakka, kuma ma dole zai fita. Amma wasu ba za su fahimce mu ba. Amma akwai abin takaici, yaya ba za mu je mu koyi waɗannan abubuwan ba? Wato ita rayuwa duk abin da kake tunanin ba shi da muhimmanci gare ka, amma kana ga babu mamaki wata ranka samu kanka committed ya ritsa ka, ka koye shi. Yanzu ba daidai ba ne dan kana namiji kawai ka ce ba za ka iya girki ba. Ka iya girki. Ran da ta ɓaci, matarka ta fita, ko kuma matarka ta tafiya, ko kuma radda wani juyin juya hali ba ta da lafiya, sai ka shiga kicin. Ba abin da ya rage daraja kamar za Allah ma ya girki. Sahabbai sun yi, suka tafi yaƙi, ga akuya an yanka, Wannan ya ce ni zan yi kaza, wannan ya ce ni zan, duk suka rarraba ayyukan. Sai manzo Allah ya ce to ni kuma bari in je in yi muku ice ko? Manzo Allah ya je yo ice. Sai wani ya ce a ai mu gidanmu akwai iya kilishi. Oh, wato kana ne waɗannan kenan ko? To kawai nan da nan sai ainihin aka feɗe akuya aka zo, sahabbai ne suka gasa a basu suka ci. To duk irin waɗannan abubuwan sai ka iya. Kamar yanzu ne 'yan mata, sai ki ga budurwa wai ba za ta koyi sana'ar komai ba, saboda tana ga za ta auri mai kuɗi. In kin auri mai kuɗi, ya je ya shirya miki gida, iyaka dai ki kwance ki a cikin katifar roba ne, ko katifa mai ruwan ɗumi, ko katifa mai ruwan sanyi, ko katifa mai menene, ko gado mai lilo, duk ma dai abin da za ki hau ki hau. Da inda kika kwana bakwai ki kwanta a kwance, ki wuna a kwance, ki kwana a kwance, ke kanki sai kwanciyar ta dame ki. Ta wani mutum wata ran ya zo ya ce haba, na ce aiki ya yi min yawa, sai ya ce arziki ne, ni yanzu aikin ma na rasa me zan yi a duniya, in zauna zama ya isan, in yi tafiya tafiya. Ya ce wani lokacin saboda kawai ya wasa kafa shi sai ya taso tun daga ƙofar doka ya zo nan mutiya a kafa, saboda ba abin da zai yi a duniya shi. Ya ce ai mu muka ga juyin juya hali ana yi da mu, mu ne a sahun farko, yanzu mun koma amma manta da mu. To kun ga wannan, ka samu ma kanka sana'ar hannu, kar ka sake ka taɓa zama haka. Je kiki koyi ɗinki, je kiki koyi saƙa, je ki koyi duk irin waɗannan abubuwan. Wajen shekaru 25 da suka wuce, ana ga kamar lokacin wai teloli ma sun yawa nan kasuwar Sabon Gari. Sai muka ce a sa'a waye gari lokacin da telolin ma kamar sun yi kaɗan. Daga wancan lokacin zuwa yanzu na tabbatar da an samu tela matasa da suka koyi ɗinki sun fi guda 50. Amma yanzu da za ki kai ɗinki kasuwar Sabon Gari da wuya ki ci sallah da shi. Telolin sun yi kaɗan, aiki ya musu yawa kenan. Kun gani? Shi yasa ku je ku rinka koyon sana'a. Allah ya shirya da mu. Haka wajen azumi annabi ya ce bambancin da ke tsakanin azuminmu da azumin ahlul kitab, kafirai, kiristoci da Yahudawa, shine sahur. Su ba sa yin sahur. Kun san yanzu su ma kiristoci suna azumi fa, kwanan nan ɗin nan suna azumi. To su ba sa sahur. Manzo Allah sai ya ce mu mu rinka sahur don mu rinka saba musu. Haka wajen aikin hajji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mushrikai sun kasance ba sa ainihin sakkowa daga ainihin wato Muzdalifa sai rana ta ainihin bayyana. Jama'a mun gane wannan? Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso daga Muzdalifa tun kafin rana ta bayyana, ya ce don ya saba wa kafirai. To haka wajen sanya tufafi da ainihin abinci, akwai wani sahabi mai suna Adiyu dan Hatim, da Kirista ne. Ya ce ya manzo Allah, ka gaya min abincin da ya halatta da wanda bai halatta ba. Sai annabi ya ce duk wani abinci wanda ka san kana kyamar shi a da kana kiristanci, to kar ka kyamar shi kana musulunci yanzu. Kun san ko mu nan kurkusa za ku samu mutanen ƙasashen Zamfara da wajen ƙasar Sokoto suna kyaman naman akuya, sun camfa naman akuya. To wannan ba daidai ba ne, aƙida ce irin ta maguzanci ta dace. To duk wani abinci dan kana ba maguje ko kana kafiri kana ganin kana kyamar shi saboda kayi camfi, a yanzu kana so ka ci abincin in dai musulunci ya halatta maka. Dangane da tufafi ko wata ran annabi ya ga wani sahabi mai suna Abdullahi dan Amr dan As. Da me ya gan shi? Aka ce ya gan shi da taguwa da wando yalo. Manzo Allah ya ce ai wannan tufafin kafirai ne, kakka sake sanyawa. A wata riwaya aka ce ya ce mishi uwarka ce ta baka, ai ma to yalon kaya tufafin mata ne, namiji bai sa kaya yalo ko mai ruwan kwai ko mai ruwan goro. Sannan Sayyidina Ali ya ce manzon Allah ya ce ku daina sanya tufafi na fastoci, domin duk wanda ya kwaikwaye su to ba ni bashi. Wata ran manzo Allah ya fito sai ya ga ainihin dattawa cikin sahabbai duk gemun su fari furfura. Manzo Allah ya ce kai jama'a, ku rinka rina gemun ku da lalle ko kuma ku samu wani jan za'afaran kusa, ku rinka saba ahlul kitab, su ne suke barin furfura haka. Sai su sahabban suka ce to ya manzo Allah, ka ce mu saba musu, ai su suna sa wando, mu ma mu daina sa wando kenan? Manzo Allah ya ce a ku rinka sa wando amma ku saba musu, su wandon su zai sauka har ƙasa, to ku kuna naku kada ya sauka ƙasa. Sannan suka ce ya manzon Allah, ka ce mu saba musu, su ainihin wato suna sa huffi, wato takalmi kabashu, suna sa takalmin da yake rufe kafafuwansu gaba ɗaya, huffi.
Ba sa sa slippers ko sandal. Manzo Allah ya ce ku sa hufi, ku sa sandal ɗinku, amma dai ku saba musu. Duk takalmin da kika san ko kasancewa ya kaɗaitu ga kafirai, to kar ki sa irin shi ko kuma kar ka sa irin shi. Haka dai ainihin wato suka ce, ya manzon Allah, su ainihin Ahlul kitabi suna datsar gemunsu, su yanke gemu sai su bar gashin baki. Manzo Allah ya ce ku kuma ku ainihin datse gashin bakinku, ku bar gemunku, ku saba musu. To haka dai waɗannan ainihin abubuwa suke. Annabi ya ce ku rinka ainihin datse gashin baki, ku bar gemu, sai ku saba wa maguzawa kenan. Duk waɗannan ana nuna mana wajabcin lallai ne kar mu sake mu kwaikwaye su. A cikin hadisi annabi ya ce kar ku rinka yin sallama irin gaisuwar Yahudawa. Mecece gaisuwar Yahudawa? Annabi sai ya ce saboda gaisuwarsu suna yi ne da ka da kuma hannu da nuni, sai dai a haka da ka kawai. Ko da safe wani lokacin ka haɗu da Krista ka ce good morning, sai maka haka kawai, sai dan girgiza kai, ya amsa kenan. Annabi ya ce kar ku yi haka. An gane wannan da kyau ko? Ko kuma da hannu haka, ya zo wucewa, ka zo wucewa, sai ya ɗaga maka hannu, kai ma ka ɗaga mishi hannu. A'a. To shin an hana ɗaga hannu kenan? A'a. An hana girgiza kai kenan? A'a. Abin da aka hana shine kwaikwayon su. Su girgiza kan kawai ake haka, wani sai haka, shikenan. Ai kafiri matsiyaci ne. Ko kuma haka ya ɗaga hannu. To kai sai aka ce in za ka yi hakan sai ka saba musu. In za ka ɗaga wa ɗan uwanka da ke nesa hannu musulmi, ko da ka san bayi jin ka, kai sallama. Misali gashi can sai ka yi haka, assalamu alaikum misali, ko kun gane? To shi ma haka, kada kawai ya maka haka. To in kuka yi bai bai din haka, to wannan shine bai halatta. Amma assalamu alaikum wa rahmatullah, ko da bai ji ka ba. Ina fatan mun gane. Yawwa, wannan shine abin da malamai suka faɗi. To sa'an nan ba mu gushe ba dai har yanzu ana kan sharaɗi na bakwai. Bayan wannan sharaɗi na bakwai sai sharaɗi na takwas, shine sharaɗin ƙarshe. Allah ya kuna libasa shuhura. Aka ce kada wannan tufafi ya zama tufafi ne na ainihin shuhura. Kada tufafin ya zama tufafin shuhura. Me tufafin shuhura? Shine ki je ki samu ƙanƙareren yadi mai tsadatsiya, ki je ki hijabi da shi wanda ya kece hankali don ki kecere ni da an ganki a ce ranki ya daɗe madam. A'a, wallahi kin saba ma shari'ar musulunci. A cikin hadisi manzo Allah ya ce man labisa thawba shuhura fi dunya albasahu Allahu thawba madhilla yawm al-qiyama thumma alhaba fihi nara. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imamu Abu Dauda da Ibn Majah sun ruwaito shi. Manzo Allah ya ce wallahi duk wanda ya sanya tufafin shahara a duniya, Allah zai sa mai tufafin kaskanci, sannan ya cinna mai wuta ya kama a ranar kiyama. To tufafin ainihin wato shuhura ya kasu kashe biyu. Akwai waɗanda ke sanya tufafin ba don komai ba sai don su nuna su bayan Allah ne. Tana da halin da za ta sa hijabinta mai wanda ya kamata, sai ta je ta samu wani kore da fari da yalo, tutar Gambia ne, tutar PRP ne, sai ki ga ta haɗa iri uku a wuri ɗaya, ta haɗa ta sa don a ce Allah sarki, ai ita wacce baiwa Allah ce. A'a, to wannan ba kyau. Wata tana da ainihin wato daidai da ita, sai ta je ta kwashi rigima, sai ta ɗinka hijabi mai tsadar tsiya. Wato daidai tufafin da za ka sa wanda ya gaza ko ya fi daraja ka, to bai halatta ba. Duk sanda za ka sa tufafi, ka ɗauka ka sa tufafin da yake daidai da darajarka. Ina fatan mun gane. Yanzu ba sallah ta yi ba, har ka je ka ɗauko tufafin da ya fi ƙarfin ka kasa. Yadi ɗaya ₦10,000, ba ka da hali, sai ka gangan nan, ka gangan nan, ka gangan nan, ka ce to yayi iya ana yayi, dole tun da wai ana yayi sai ka yi, sai ka yaye duk ɗakin ka abin nan, sai ka yi gwargwadon abin da za ka iya. Ya kamata a san wannan. Ko ɗan Madina ne, samu kiɗinka a ɗan ɗanki. Allah ya shiryar da mu. Waɗannan su ne sharuɗa waɗanda malam ya kawo kamar yadda na faɗa jiya a cikin wannan littafi nashi, Jilbabul Mar'atul Muslima fil Kitabi was Sunna li fadilati Shaykhi al-Allamatil Muhaddith Abi Abdurrahman Muhammad Dan Nuhu Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta mishi. Mun yi wannan ainihin bayanai ne akan cewa dama Za a bayyana wa mata sharuɗan tufafi waɗanda suke wajibi ainihin a kiyaye. Gaskiya saboda Allah, za mu so ƙwarai da gaske a ce mata sun kiyaye waɗannan abubuwan. To kun ga wannan wani gyara ne da dukkan mu ya wajaba mu yi. Don Allah ku tsaya ku natsu ku saurara da kyau. Wani gyara ne da ya wajaba mu. Domin gaskiya in kuka dubi bayanai na tun daga na jiya har na yau, to suna nuna akwai buƙatar a samu gyara game da harkar hijabi. To gaskiya ni na san wasu mata ba su da hali. Rashin halin nan ya sabbaba musu ba yadda za su yi. To sai ki gwargwadon abin da za ki iya. Amma mijinki na da hali, gaskiya a ɗinka miki wadatattun sutura. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya kamata a samu hay'atul amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. To wannan mutane ba sa fahimtar me ake nufi da hay'atul amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, hana mummunan aiki da tsaye da kyakkyawan aiki. Wasu sai suke ɗaukan kawai wa'azi. A'a, ya kamata ku mata ya zan kuna da wani kwamiti da za ku ɗin rinka tara kuɗi, wadda aka gabata da hali sai a ɗinka hijabi sai a bata. Ina fata an gane. Wannan gaskiya abu ne mai kyau. Wannan yana daga cikin hay'atul amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Yanzu kama a ce cikin ku mata ne, mun ba da shawara a je a ɗan rinka koyon ɗinki, saƙa, sai aka tafi ana koyo, sai wata aka ga tana da buƙata ba ta da hali, sai a ɗau nauyinta. Kuma ba a ɗau nauyinta a rinka mata gori. In kika kyautata mutum, daga bayan kika yi mishi gori, aikin ki ya ɓaci. Kin kyautata mata, wata ran sai ta ɓata miki rai, ka ce banza kawai, ba nan ma aka taimake ta ba, shikenan. Allah ya ce la tubtulu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku ɓata sadaka ku, alherin ku kar ku ɓata da gori da kuma cutarwa. Dan haka ku san wannan mata, mummunan kuskure ne gaskiya saboda Allah wasu su ainihin zan suna da buƙata a taimaka musu kuma a ki taimaka musu, ana da hali. To kuma waɗannan abubuwan fa ba za su zartu ba sai ku da mazajen kai ya haɗu. To kai ba zai taɓa haɗuwa ba, kullum ana zaune zaman tashin hankali. Wato da dama mata ba su gane me ake nufi da wannan rayuwa ta musulunci ba. Wasu kawai sun ɗauka cewa rayuwa ce aka zo kawai a hole a ji daɗi. A'a, wallahi an zo ne a rayu don aiwa addinin Allah aiki. To shi yasa wata mata tana zaune ba zaman addini take ba, ba ruwanta da karatu, ba ruwanta da ilimi, ba ruwanta da sana'a, ba ruwanta da addini. Me manufarta kawai shine kawai ya za a ci daɗi. Za a sha ruwa ɗin nan yanzu mai gida a ga ya ci ko ledoji, za a zo da fruits, yawwa komai ya yi kyau kenan. Sha lemo, gwanda, ayaba, kankana. To shi kenan bayan kin shafa kina kwanciya an baki buroshi ban kika tashi da safe sai ki ji bakin kina ɗoyi. Abin da kike bala'in sai an kawo, kin ji tun daga baka, daga kwana ɗaya kawai a bakin ki ya fara ɗoyi. Ciki kowa ne mutum sai an kau da hanci. To kun ga Allah ya kiyaye. Gaskiya saboda Allah waɗannan su ne kaɗan daga abubuwan da za a tattauna insha Allahu. Ba ni son a cika daɗewa sosai kamar jiya. Za mu ainihin tafi kai tsaye zuwa ga amsa tambayoyi, kuma ina jin ga wasu ma yau ko? Tofa. Bari a gabatar da na jiyan insha Allahu. A gurguje za mu amsa tambayoyin insha Allahu. Wata ta aiko tana buƙatar don Allah duk sanda aka yi karatu a rinƙawa iyayenta addu'a. To in Allah ya so mun ɗauki alƙawari matuƙar ba mu manta ba. Allah ya ji ƙan iyayenki, sauran waɗanda iyayensu suka rasu su ma mu ne musu addu'ar Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Waɗanda iyayensu ba su mutu ba kuma Allah ya raba su da su lafiya. Domin manzon Allah a cikin hadisi ya nuna Allah ya yi maka alheri in ya sa ka taso iyayenka na da rai, wato hanya aljanna ta samu ɗoɗar, ya rage ko ka shiga ko ka rufe wa kanka. In ka kyautata musu ka shiga aljanna, in ka wulaƙanta iyayenka ka shiga uku, ka lalace, ka kaɗe, ba wanda zai cece ka duniya da lahira. Shi yasa sai a san wannan. Wannan ta ce a makaranta ta wani fa rubutun dama an ce rubutun 'yan mata mutsi-mutsi suke. Haka aka ce mace ce tana iya yi wa mijinta zanzaro Ta sa facing cap don mijinta ya gani, ko haramun ne shigar maza? A haramun ne shigar maza an zaki fita waje ai, amma a gidan, a cikin gida. Amma ku duba wannan, sai gidan da ya zama daga ke sai mijinki ne. Amma ko kanin mijinki ne a gidan, ba za ki shiga wadda irin ta mijinki yake so ya gani ba, domin za a yi tarayya nan, shi ya gani, kanin shi ya gani. Kanin shi ko haramun ne ainihin gare ki, domin inda mijin zai sake ki, kanin shi zai iya auren ki. Kwarai da gaske. Ko ba ku san haka ba? Dan kun san fa akwai abubuwa fa sai an yi gyara gaskiya saboda Allah. Akwai wani irin tunani na Bahaushe, wallahi ina son a samu gyara akan waɗannan abubuwa. Wai wa ba zai auren matar kanin shi ba in sun rabu ko ya mutu, ko aboki ba zai iya auren mata abokin shi ba, ko makamantan haka. Duk wannan kuskure ne. Ko kana da aboki yana da ya ta taso, sai ka gani kana so, wai kawai daga ka ce ni kuma in auri wani, sai a ce ha yarka ka ji, kawai za su yi maka tsiya, za su yi maka gwanjan tsiya, su yi maka terere, wai yarka. A'a, eh, yar shi ce, amma zai iya aure don ba ya ce ta ciki ba. Haka manzo Allah ya ga Aisha yana so, ya ce to kai Abubakar, ai sai ka auren min da Aisha. Ya ce ai yarka ce, ni ai dan uwanka ne. Manzo Allah ya ce a gaskiya ka faɗa, amma kai dan uwana ne a addini, ka bannin aura. Ya ce to shikenan. A ba abota ta ƙara danko ba? Aha, to abin da ya kamata kenan, amma mutane ba su san shari'a ba. Na sha yin wata magana wadda mace sai mijinta ya mutu ya bata da 'ya'ya birjik ga sunan, sai a kasa samun wanda zai aure ta a anguwar, wai kowa yana tsoron kai ya aure ta a zarge shi. To wai shi zargin nan, ni kullum tambaya ta ita ce, yana kan shi ne ko yin shi ake? Yin shi ake, to a daina shi mana. Kuma yanzu jama'a, ko kun san wannan yana tozartar da haƙoƙin marayu? ‘Ya'ya ubansu ya kwanta ya mutu, shikenan ba wanda zai iya auren uwarsu. Ƙarshen rayuwa me zai faru? Sai 'ya'yan nan sai su tozarta. To yanzu a ƙasashe irin Saudi Arabia ko Masar ko makamantansu fa, idan wa ya rasu sai a kira ƙani a ce to shikenan, duk wahalar 'ya'yan nan za ka rinka ɗauka, ka rinka kawo kuɗi duk wata ana yi musu cefane. In ya ce to shikenan, ɗan buɗe ƙofar nan kaɗan. Idan ya ce a'a, sai a kama shi a ɗaure fa, domin 'ya'yan wanka ne, so kake su zama 'yan iska a duniya, yau ba su da uba sai kai. Ko a ce ka auri uwar ka riƙe 'ya'yan. To amma mu ku duba yadda ake a ƙasashenmu, in ɗan uwanka ya rasu sai kai watsi da 'ya'yan, sai zama 'yan iska. Akwai inda wa ya rasu, ƙani uwa ɗaya uba ɗaya ya ce shi wallahi ba zai iya ba, shi ba ruwan shi, kuma yana da hali. Wani da ya ɗau nauyin matsalar, sai shi wancan ya zo yana cewa cap, kai ka ɗauka kanka wahala. Kun ji manna'il lil khairi mu'tadin asim, shi ba zai alheri ba kuma ya hana, ɗan ta'adda. Allah ya kiyaye. Wannan kuma ta ce tana neman addu'a, Allah ya bata miji na gari, kuma Allah ya shiryar mata da yaranta. To amin, Allah ya baki miji na gari, kuma Allah ya shirya miki da yaran, kuma Allah ya shirya mana da namu yaran. Ki ta addu'a ƙarshen dare, Allah na sakkowa duniya sama ta ɗaya, ki ta shela, jama'a wa ke da buƙata biya mai, wa zai bauta min in karɓa. Ƙarfe 2 dare ki tashi ki karatun Ƙur'ani ne, sallah, salati ne, ki tasbihi ne, abubuwan alheri, sai ki ɗaga hannu sai ki roki Allah, Allah ka share min hawaye, ka bani kaza, duk abin da kake so. Mutane ba su gane ba ne. Ki je ki ɗibi kuɗi ki kai wa malami ki ce miki addu'a. Shi malam baya bacci ko ƙarfe ne shi? Ke ki yi addu'a mana, ba laifi ba ne ki ce malam ya miki addu'a, ita ki addu'a ba laifi ba ne. Amma ke kar ki ce ai ni na ba malam ya rinka min addu'a, ai ba matsala, kawai ki ja mayafi ki rufe. Matsalar Allah ya fi ganinta a zuciyarki fiye da a zuciyar shi. Dan ke abin yana damun ki ne, ke kina kukan abin da ke damun ki ne, shi ko yana kai kukan a taimaki wani ne. Dan haka shi bai da jin raɗaɗi a zuciyar shi. Kuma addu'an nan fa ba kwana ake ba. Kar ki tashi ƙarfe 2 dare wai sai an sha ruwa, ai sai an yi sahur, sai sa a'a, wallahi minti 2 ya ishe ki ki addu'a. Ki yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kina kan gadon ki ne, ki daga hannu ki fuskanci alƙibla, Allah ka bani kaza, ka bani kaza, sai ki koma ki kwance ki. Domin kina da miji. Dan kina sista ko ustaziya zaki bar mijinki ne ke ki ta sallah ki ta addu'a? Ba shine sai ai ta wani sahabi ba.
Matar shi ta kawo ƙara wai kullum ya kama ta mata duka tana sallar dare. Kullum kuma shi baya tashi sai rana ta fito. Kuma shi da ta ɗauki azumi da rana kullum sai ya karya. To kun san manzo Allah adili ne sallallahu alaihi wa sallam. Madadin ya ce kai ashe dan wuta ne, a tana sallah ka hana ta, fawailun kaza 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 kaza. Manzo Allah bai jawo waɗannan nasoshin ba. Me manzo Allah ya ce? Sai ya ce a je a zo da mijin. Mai gida ya zo, gashi nan, ranka ya daɗe, ya aka yi? Matarka ta ce in ta tashi sallah da daddare sai ka hauta da duka, ka hana ta sallah. Kaga ba a ja mishi iqra'a ba fa, ƙarshen iqra'a ba yana magana masu hana sallah ba, duk ba a ja mishi ba. Manzo Allah ya fi kowa sanin wannan karatu. Ka karya mata azumi kuma baka sallah asuba sai gari ya waye, kai dan wuta ne? A'a, manzo Allah bai faɗi haka ba. Sai ya ce me yasa? Sai ya ce sallah take tashi ta fara tun farkon dare sai a salatu, ni kuma ta ban ni kadai akan gado. To dan Allah ke salati kika zo ki tafi Baitul Maqdis mana ki ta sallaki, ki je Baitul Maqdis mana, gaban Allah can suna ta ibada suna kuka ga Ka'aba. Amma kika yi aure, a lallai ne sai ki baiwa mijinki haƙƙi na farilla. An gane wannan? To azumi fa me yasa kake karya mata? Yace kullum azumi take da rana, ka ganta kullum azumi da rana, shi kuma yana da buƙata. Addinin maguzawa ne suka ce ba a saduwa da mace da rana. Ko da rana kake da buƙata sai ka kira matarka ka sadu da ita. Ran nan na yi wa maza wannan abin da ya sa wannan magana, in na zo in ta sai in shafa wa ido na toka, sai in kamar bana jin kunya, sai in fito ƙararan faɗa, saboda matsala ce wadda take damun mu. Sai mai gida ya shigo gida da rana yana da buƙata, sai kira mata, sai ta ce da Allah ga gwaggo a tsakar gida. Gwaggo a gwaggo ba su suka haɗa ku ba? A aha, wallahi in mata cika muku ido a ce gwaggo da Allah ki dan shiga daka, za mu shiga a gwaggo ta shiga daka ta ba ku wuri, za ku kulla ƙofa kuma, tunda wai kun kasa kulla ƙofa a idanta. To an ce a kulla ƙofa, wai kin ce wa gwaggo a gwaggo. To a sai a ce gwaggo shiga daka, a ce baƙi za su shigo gidan nan, kawai sai ku ja ƙofa ku rufe, in ta ga shiru ta fito ta ba ku wuri. A wannan ai shine makasudin aure. Na gaya muku wannan matsalar wallahi ba matsala ce da ya kamata a ji kunya ba, saboda wai sai a ce ga yara a tsakar gida, yara duk ba za su hana wani abu, halal ne. A me ya hana ki ji kunya cin tuwo a gaban su? Ba kya zama kina share loma a gaban 'ya'yanki? Ba abin jin kunya ba ne. Da rana tsaka manzo Allah ya ga wata mace ta wuce, ya sha'awa, sai manzo Allah sai ya tashi ya shiga gida, ya je ya samu matar shi Maimuna, sai ya fito ruwa na ɗiga kan shi har yayi wanka. Sahabbai suka ce eh ya manzo Allah. Manzo Allah ya ce haka haka ya kamata, kazalika yaf'al, haka ake yi. Dattawa kenan, haka mutanen kirki suke. Yan iska ba sai su tafi gidan karuwai ba. To mutumin kirki ya tafi wurin matar shi. Wai har aka je aka kaga wani shegen littafi wai wasiya, wai ya Aliyu, wai manzo Allah yana gaya wa Aliyu wasiya, ya Aliyu kaka kwanta da mata da rana sai a haifi ɗa mai in'ina, ɗa mara kunya, ɗa mai kaza. Wallahi duk wannan yan iska ne, yan daudu su suka kaga wannan. Manzo Allah mai mutunci yaushe zai tsaya yana irin wannan karatu, karatun yan iska, yan wuta? Ya kamata ku gane wannan. Shi yasa ina gaya muku wannan ne mata, domin ana samun irin wannan matsalar. Domin mu al'adar mu sai kaga abin da ba shi ya kamata a ji kunya ba shi ake jin kunya. Yanzu kamar wannan da ta kawo, kun ga mazaje yanzu mata ya tsayawa suka yi nazari suka ga ba abin da ke jan hankalin ɗa namiji irin mace ta sa wando. Yasa duk 'yan matan nan 'yan iska yanzu kowace burinta ta sa wando. Tafi cikin jami'o'i ki gani, kowace ta ɗaure kwankwasanta da wando. Ki je ki hira da masu gwanjo ki ji duk wando ya ƙara tsada yanzu. Samari yanzu, samari haka wani saurayi ya ce ba ma iya siyan wando yanzu fa. Na ce me yasa? Ya ce to 'yan mata su suke da kuɗi. Wandon 200 sai ka je sai a bata a naira 700. Kai ma an ka je shi ɗan gwanjo ina ruwan shi, ka bashi kuɗi kawai ba ruwan shi. To saboda haka gaskiya mata a gyara. Wallahi ba matsalar jin kunya ba ce. Gashi a cikin hadisi fa manzo Allah ya ce da a ce kuna zaune kai da matarka akan doki ko alfadari ko jaki, sai ka ce mata kana da buƙatar.